Amsoshin tambayoyinku da kuma shawarwari. A yau 12 ga watan Shawwal, hijira 1447, wanda ya daidai da 31 ga watan uku, shekara ta 2026. Sunana Injiniya Abdullahi Adamu Musa, kuma wannan shiri yana zuwa muku kai tsaye daga Al'ansar Studio da ke Sharaɗa Phase 1, Kano. Kamar kullum muna tare da babban malaminmu Associate Professor Abdullah Usman Umar Gadon Ƙaya. Muna yi wa malam barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan shine shirin mu kashi 64. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin. Mai tambaya ta farko bayan sallama yake cewa ɗan uwansa ne ya ɗauke sa yana masa aiki a gidansa. To ya kasance idan ya aike shi siyo abu, kamar abin in 11,000 ne, sai ya ce 12,000 ne. So ya ce a wa nasa bai taɓa ba shi kyautar da ta haura da asu wanda suke cin haram. Shi ne ke tambaya yanzu ya zai yi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna yi wa Allah ta'ala godiya da sake haɗa fuskokin mu wannan fili namu na amsoshin tambayoyi da shawarwari ga ma'aurata. Kamar kullum yi wa Allah godiya da kuma roƙonsa da addu'a akan ya mana komai, ya ci gaba da kulawa da mu, ya taimake mu, ya agaza mu. Ɗan uwa yana yin tambaya, yana aiki da ɗan uwansa wajen shekara 4 ko? Yana tare da shi, amma yana ƙara masa kuɗi a cikin kaya idan ya an siya, ko in zai siya 5,000 sai ya ce mai 6,000 ne. Ma'ana dai yana ɗora kuɗi irin yadda yaran shago suke yi. Na farko wannan haram ne, bai halatta ba, bai inganta ba. Na biyu, a duk wanda ya ɗauke ka aiki ku yarjejeniya da shi, ko waye shi, ku yarjejeniya da shi, ka ce da shi kaza zai baka. Idan bai ishe ka ba ka ce ya ƙara maka, in bai ishe ka ba ka ce ya ƙara maka, har sai in an zo daidai gaɓar da kake ganin ta ishe ka ɗin. Amma mutum ya zauna a ƙarƙashin wani yana zaluntarsa kuma bai rabu da shi ba, kuma shi ma ya zo yana zaluntarsa, wannan ba daidai ba ne. Duk kuɗin wanda ka ɗauka ka zara ba da izininsa ba sai ka biya shi. Tunda shi kam ai ya gaya maka kuma ka yadda kake ta masa bauta ba tare da ya baka abin da zai wadace ka ba, sannan kuma ka zo kana zara masa kuɗin sa, wannan haram ne. Kamar yadda da yawa za ka ga wasu yara a kasuwanni, ai ni baya biya na kuɗi sosai, da haka ni ma Allah zan zari nawa. Haram ne, bai halatta ba. To ya zai yi? Na farko dai ka jaddada tubarka ga Allah cewa ka yi abin nan ba daidai ba don ka saba Allah, na farko kenan. Abu na biyu, idan akwai wannan kuɗin ka ƙiyasta ka maida su cikin shagon. Ƙiyasi za ka yi, ka ce wataƙila ka ci ko 200,000 ko 300 ko sama da haka, ka rinƙa biya a hankali. Shine abin da zai yi. Ka rinƙa biya da 20,000 da 10,000 da 100,000 da 30,000 kana biya. Abu na uku na ƙarshe in za ka iya shine ka je ka sanar da shi, ka ce Alhaji, zaman da muka yi da kai lokaci kaza na shiga hakkinka, na yi ta yin kaza, ina neman ka yafe mini, shikenan. In ko ba za ka iya yin haka ba to ka rinƙa ragewa a hankali a hankali. Insha Allahu kana addu'ar biyan bashi, Allahumma aqdi anni daina wa aghnini bi fadlika an man siwaka, Allah zai biya maka. Wallahu alam. Na'am.
Allah saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa yana da budurwa, yana son ta, tana son shi, wai amma sun aikata zina. Amma ya ce ya yi da na sanin aikatawa, Ya ce sau biyu yana turawa gidansa ana cewa wai sai ta gama makaranta ko dai sai ta yi makaranta. Ya ce idan ya tuna abin har kuka yake yi. Ya ce kuma dai yana son ya aure ta, shine ke son malam ya ba su shawara.
To shawara dai ka jaddada tubanka zuwa ga Allah da ka je ka lalata 'yar mutane. Ka zama fasiki, ka zama mazinaci. Da haka ka jaddada tuba zuwa ga Allah madaukin sarki, ka nemi afuwarsa kuma ka nemi ya yafe maka. Na ɗaya kenan, kuma insha Allah Allah zai yafe maka. Abu na biyu, tun da ka tuba ba za a ce ba za ka neme ta ba, za ka iya neman tun da kana son ta, sai ka ta neman ta ka ci gaba da zaman jira. Tun da ubanta ya ce sai ta gama makaranta, sai ka ta jira. Ba kuka za ka yi ba ko mutuwa za ka yi, dole sai lokacin da ubanta ya ƙayyade mata za ta yi aure shi za ta yi. Don haka kukanka na banza na shirme, ka je ka yi ɓarna da 'yar mutane, sannan kuma ka yanzu kana wani koke-koke wai a haɗa kuka aure ta. To kukanka bai da wani amfani tunda ba kukan tsoron Allah ba ne, kukan soyayya ne. Yawwa, sai ka je kai ta kukanka amma ka jira. In ba haka ba kuma wallahi ka je ka yi auren ka shehun alheri, ka je ka nemi wata ba ita ba, ka je ka yi aure. Amma hanyar ai amsar ma a fili take. Ko ya haƙura ya je ya aure, ko ya ta kuka ya jira har sai lokacin da ubanta ya sa hali mata ta yi aure. Allah shiryar da mu kuma Allah ya ƙara maka imani. Ka yi ƙoƙari da ka ce ka yi ɓarnar kuma ka tuba zuwa ga Allah, amma dai san ta bai fita a ranka ba. Na'am malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa suna samun saɓani da mijinta saboda yana yawan zaginta, kuma ta ce ko ba ta yi mai laifi ba. Ta ce yanzu haka ya sa mata hawan jini da ciwon zuciya, kuma baya sai mata magani. Idan cuta ta kama ta ko ciwon ya tashi sai ya ce ta je babanta ya sai mata. Ta ce tana da yara guda biyu, abin ya fara damunsu zagin da mahaifin yake mata a gabansu, yana mata barazana da saki. Ta ce yanzu ba ta son ma zama da shi, abin ya ishe ta, dai take so malam ya ba ta shawara.
Shawara guda biyu ne. Idan za a yi masa nasiha ya gyara, ku ci gaba da zama ya gyara, shi ya fi. Idan ba za a iya yi ba kuma ki nemi ya sauwaƙe miki, shi ne ya fi miki alheri kurum. Ki nemi ya sauwaƙe miki, kuma akwai hanyoyi da yawa da za ki nemi ya sauwaƙe miki ba hakkinki, tunda ba kya son zama da shi, kin ji ya ishe ki, to ki rabu da shi. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai ya halatta a hana mutum shiga masallaci kuma musulmi ne saboda ya yi kitso. Ya yi kitso ne sai aka zo ya zo masallaci zai yi sallah sai suka hana shi shiga, irin sun ga kitson nan. To shi ne yake tambaya, yake tambaya ya halatta ya faɗa da su, ya kokawa da su, Dole sai ya shiga?
Bai halatta ba. Bai halatta ba, bai halatta ba. Tunda ai su abin da yasa suka hana shi bai halatta ba, ina nufin bai halatta ya yi faɗa da su ba.
Yau. Okay.
Su kuma ya halatta su hana shi shiga.
Okay.
Saboda ai yayi kama da mata. Kuma yanzu wannan kitson ai kaga koyi yake da turawa kafirai, koyi yake da yan bal, koyi yake da turawa. Don haka sun ga kayi koyi ne da mutanen banza, ka fidda kanka daga layin musulmi na ƙwarai. Don haka sai suka hana ka. Da haka in kana so ka samu cikakken yanci a ɗakin Allah, to ka je ka yi aski ko ka bar gashinka yadda kowane musulmi yake ajiyewa. Kada ka zo ka yi wata shiga ta shuhura ta neman suna, kuma ka zo ka ce za ka yi faɗa da mutane. Ba su yi laifi ba don sun hana ka shiga masallacinsu, saboda su masallacinsu masallacin mutane ne kammalallu kamilai. Kai kuma shigar da kai gaskiya ba shigar ƙwarai ba ne. Yawwa, don ina jin ko neman aure za ka je, ba za ka yadda ka je gurin surukinka da wannan kitson ba. Inda za a ce sarkin garin ku yana neman ka, to ka ɗan sa hula ka rufe. To abin da al'ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alayhi nas, abin da ranka ya ɗarsu ya ƙaiƙayi kuma baka son mutane su gani, to wannan shine laifi. Don haka wannan kitse-kitse da samari matasa suke, suna koyi ne da arna, suna koyi ne da 'yan ƙwallo, suna koyi ne da Yahuda. Kuma ba laifi idan an hana su shiga wani guri mai daraja don su ladabta su gyara. Wallahu ta'ala A'lam. Annabi yana yin kitso, abinda suke cewa annabi yana kitso, to amma ba irin wannan ba ne kitson da annabi yake, ba irin wannan kitson da arna suke yi ba, ba shi ba ne. Yawwa, kuma ba inda aka ce wai ka je kai koyi da annabi yayi kitso kai ma ka je kai kitso, ba inda aka ce haka. Gashinsa ne yayi yawa yawa, kamar da ya zo cikin Shama'il Muhammadiyya, mai ruwaya ke cewa ma ra'aitu dhi limmatin min rasulillah, ban ga mutumin da yake da tarin gashi, gashin har yana sauka gadon bayan sa irin annabi ba. To sai tufka shi, ya tufka, ya tufka shi haka, ya rage masa yawon da yake a fuskarsa da waye da sauransu. Shine kawai.
Masha Allah.
Allah ganar da mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa shawarar malam take nema akan wani al'amari da ya shafi rayuwarta. Ta ce shekara ta 18 an mata baiko, yanzu ma dai saura sati 3 a ɗaura aure. To sanda wanda yake neman nata ta ce ɗan uwanta ne, kamar dai cousins suke, da mahaifinta da mahaifinsa ubansa ɗaya. So an tambaye ta a lokacin, aka ce tana son shi, ta ce saboda ta faranta wa mahaifiyarta, sai ta ce eh tana son shi. To amma abin yanzu yana ƙara karatowa, to wai ba ta samun nutsuwa a cikin zuciyarta. Ta ce kuma mutumin ba wai mutumin banza ba ne, ta ce mutumin kirki ne, yana da halaye na gari, amma zuciyarta tana jin ba ta son ta aure shi. Tana jin ba ta da sha'awar wannan auren. Ta yi istikara, ta yi istikara, amma dai still hankalinta ta ya ƙi kwanciya. Kuma yanzu tana tsoron ta ce ba ta amince ba. Kuma tana tsoron a yi aure ta zo ba za ta iya masa biyayya ba ko dai wani abu.
Ta zauna ba. Abin a fili yake. Na farko dai ke kika yi kuskure, aka tambaye ki kina so, kika ce kina so, alhali kuma ba kya so. Wanda ya kuskure kuma dole shi zai girbi kuskuren da ya yi. Ke kika yi kuskure, aka tambaye ki ka ba da amsa, su kuma suka ɗauka suka baki wanda kika ce kina so. Da ɗaya kenan, kuma alhali ba kya so don ki faranta mai yafiyarki. To amsar shine sai ki ci gaba da yin auren don ki faranta mahaifiyar taki. In kin ga za ki iya yi, tunda wancan lokacin da aka tambaye ki kin ce kina so don ki faranta mahaifiyarki. To yanzu ma sai ki faranta mahaifiyar taki.
Cika ladanta.
Ki cika ladan ki faranta mata. Abu na biyu, tunda ya bayyana gare ki kin ce ba kya son sa, to wannan bakin da yayi ƙarya ya ce yana son sa, to sai je ƙaryata kansa. Ki je ki samu mahaifiyar ki, je ki ce mama wallahi ni fa abin da na ce miki ina son wannan, ni fa ba na son sa. Ki je ki samu baban ki fashe mai da kuka ki gaya mai. Saboda wallahi in dai wannan abin da kika faɗa haka ne, ina tausayin wannan mutumin da zai aure ki, dan tabbas zai ga wulaƙanci malam. Ai ina son gaya maka wani abu injiniya, duk kuskuren da mutum zai yi, kada ya kuskure ya je auri matar da ba ta son sa. Duk wanda ya auri matar da ba ta son sa, to ya shirya karɓar wulaƙanci, wato tifa tifa, kala kala. So na farko dai ba za ki masa biyayyan da za ki samu aljanna ba, ba zai ji daɗin ki ba. To gwanda kar a yi kar a fara kawai, ko da sati 3 ne ki fara cewa a ɗan ɗaga. In sun ce zuwa yaushe, ki ce a ɗaga miki zuwa shekara 3. Daga nan za su gane ina kika sa gaba. Haka za ki ce a ɗan ɗaga miki auren nan, yaushe ki ce shekara 3. Me ya faru? Wallahi ba kya jin daɗi, kina ta addu'a ne hankalinki bai kwanta ba. Daga nan sun shekara 3 kam kowa ya san cewa ba kya so. So duk yanda za ki kar ki bari a yi auren nan, idan ba za ki iya yin wancan fatawar ta farko da na baki ba, to kar ki bari a yi auren. Ki ta kuka, ki ta ba su haƙuri, ki ta kuka, ki ta ba su haƙuri. Shi kuma mijin naki mai neman naki, in mai tausayin kansa ne, mai ƙoƙarin rufa kansa asiri, to da ya kamata ya ɗaga miki ƙafa ya rabu da ke kawai, je ya nemi wata ba ke ba. Amma matuƙar kika yi wannan auren, za a kai ki ne haka gidan ba daɗi. In kin gan shi ba za ki ji daɗi ba, ba zai ji daɗin rayuwar aure da ke ba. Sannan kuma ga fushin Allah.
Da za ki gamu da shi na musguna wa bawan Allah. Don haka ki kiyaye, kin ji abin da na gaya miki da farko, sai ki zaɓi ɗaya. Allah ya baki nasara. Kuskure kan kin tafka shi. Na'am.
Allah saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai tana da wani saurayi da yake son ta, kuma ta saurare shi, ta ce saboda ba ta da wani. Amma bata taɓa ji tana son shi ba, amma shi wai ya ɗauka da gaske tana son shi. Idan zai mata alheri tana nuna rashin amincewa ta, kamar in zai bata kuɗi amma sai ya dage sai ta yi karɓa ko sai ya yi mata. Tana karɓewa dai ta ce. Waya ce kawai ya taɓa bata wai bata ce a'a ba, ta yi wuf ta karɓa. So shine take tambaya wai kayan da yake bata halal ne ko haram, saboda shi yana bata ne saboda yana tunanin zai aure ta, amma ita wai bata taɓa jin tana son shi ba ma.
To wannan shine hakikanin yaudara da mata suke kanan kenan, su ta karɓan kuɗin mutane ba su da niyyar su aure su. Wannan cin amana ne kuma yaudara ne. Irin wannan kuɗi da kuke karɓa haramun ne, bai halatta ba, tun da fi qararati nafsiki a cikin ranki kin san ba auren su zake ba. Da ki ku daina karɓan kuɗin samari idan ba auren su za ku yi ba. Yau wanda kika yarda da shi kina son sa, kin aminta da shi da abin da ya baki karɓi ki cinye, ba shi da hakkin in kin gama kuma ya ce ki biya shi. Amma wanda kin san ba kya son sa kuma ba za ki aure shi ba, zai zo yana baki kina ci. La ya juzu. Da ke da ƴan uwanki duk da kuke wannan bai halatta ba. Na'am.
Mai tambaya ta gaba take cewa wai menene hukuncin mata aure ta yi lalle a hannu ta fita da shi ba tare da ta rufe hannun ba?
Bai halatta ba bayyana ado. Allah ya ce wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna, har zuwa ƙarshen aya. Allah ya yi bayanin wa ake bayyana wa ado ya gani. Da aka bayyana lalle bayyana ado ne, haram ne. Za ki rufe hannunki, ba za ki bayyana kwalliyar ba, haramun ne. Da haka sai ki sa safar hannu ko ki sa dogon hijabi sai ki fita, saboda shi lalle sha'awa yake tarawa. Lalle yana ƙara wa mace kyau. Wanda ya ga hannayenki ai ya ga wani abun da zai ba shi sha'awa, to kuma ya aikata haram. To amma shi lalle, malamai sun ce mustahabbi ne saka lalle. Ana son duk inda mace take lalle, ana so duk inda mace take ta rinka saka lalle. Ba a so ma mace ta zauna, makaruhi ne mace ta zauna a kafarta ba lalle, hannunta ba lalle, wannan makaruhi ne. Matan zamani 'yan birni da suka ƙaurace wa lalle su sani lalle addini ne, ado ne kuma addini ne. Lalle ana son a yi shi ko cikin kwanakin haila ma. Mace da take al'ada tana haila, malamai suka ce ba laifi ba ne wato a rinka saka lalle. Akwai sahabbai ma da suka nuna ƙarara suka ce suna son lalle. Sa'adu ibn Abi Waqqas yana son lalle, Uqba ibn Amir shi ma yana son lalle, kuma sun kwaɗaita mata su rinka saka lalle. Da haka lalle addini ne, lalle kwalliya ne, kuma lalle yana ƙara wa mace ainihin wato kwarjini a idon mijinta da daraja. Amma ana yin lalle ne ga mijin da za a aura ko kuma a gida a cikin 'yan uwanki mata. To su ne ya halatta su ga kwalliyarki, su ga adonki, a banda sauran mutane na waje. Wallahu alam. Na'am.
Ko da iya matan aure ne?
Ya halatta 'yan uwanta mata su gani. Ya halatta mace ta yi lalle 'yan uwanta mata su gani, ta caɓa kwalliya.
Wa abin nufi iya matan aure ne in suka fita suka bayyana adon laifi?
A ba sai matan aure ba, har 'yan mata.
Yawwa.
Har 'yan mata masu tallan kansu a titi. Inda yanzu matan ka san talla suke na kawukansu. Wallahi ma to injiniya, abin da yake ban tsoro, wato rashin kunyar da mata 'yan mata yanzu suke da shi. Wallahi fitina ta isa, rashin kunya 'yan mata, kunya tafiya take a cikin idanuwansu fiye da yadda kake tsammani. Yanzu malam su suke neman mazan. Abin tausayi, abin kunya, abin da matan da ba su san da shi ba. Amma yanzu ka ga yarinya budurwa ta feƙe idonta gau, Ta bin namiji, tana neman namiji, tana kiran namiji, tana masa maganganu na fitina. Ba sa iya haƙuri. Malam dafa mace ba za ta iya buɗe baki ta ce tana son wani ba. Amma yanzu ƙarara suke faɗa. Za a iya tsare kama wata ta tsare ka kai tsaye, ta ga ƙwayar idonka, ka ga ƙwayar idonta, ta ce ita fa son ka take. Allah sauƙi.
Mai tambaya ta gaba take cewa mijinta yana bin mata, ta ce kuma yana kwanciya da su. Ta ce idan ta bijire masa akan kwanciya ba ta yi laifi ba. Ta ce ita kanta baya biya mata buƙata, sai ya sati biyu bai neme ta ba saboda bai da lafiya, amma ya iya neman na waje. Shine ta ce idan ta nemi saki ba ta yi laifi ba.
Namiji ya je nemi matar da ba tasa ba a waje haram ne, zina ne. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, wala taqrabu zina. Duk waɗannan ayoyi ne da suke magana, suke haramci akan mu'amala da zina. Da haka mijinki yana aikata haram ne, yana aikata zina. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, ki ƙaurace masa a shimfiɗa kuma ke ma haram ne. Ki ƙaurace masa a shimfiɗa haram ne. Kenan ya aikata haram, ke ma kin aikata haram. Ba inda aka ce dan saboda ya je yana bin matan banza, ke kuma ki ƙaurace masa. Sai dai in za ki ƙaurace masa ne saboda ki tarbiyantar da shi, za ki ƙaurace masa ne saboda ki ladabtar da shi. Idan har guje masa da ƙaurace masa nan zai sa wani dalili ne da zai sa ya ainihin wato bar aikin nan, to ba laifi za ki iya ƙaurace masa. Amma in ba haka ba, to kada ki daɗa zuwa ki daɗa jefa shi cikin fitina, tunda matarsa mata suna ta ƙaurace masa, kar ya zo ya guje ya je ya faɗa cikin aikatan haram kuma. To amma akwai dalilin da zai sa ki guje shi, tunda yana da alaƙa da matan banza a waje, to ai baki da garanti kai ya ɗebo miki ciwo ya sa miki. Idan kina jin tsoron zai iya sa miki ciwo, to ki guje shi, ki ƙaurace masa. Sai ya tuba, sai ya kuma je ya nemi magani, sai an baki garanti tabbas. Amma duk da wannan zancen da ke wannan kawai, gwanda ki nemi ya sauƙe miki, tunda kin tabbatar mai neman mata ne. Ni dai ina faɗa ina maimaita kullum, duk namijin da aka tabbatar yana neman mata yana zina, an tabbatar, to a gaggauta zama da shi ya daina wannan abun, ya alƙawari ya daina. In bai daina ba kuma aka shawara. Kuran ya fi zaman lafiya. Allah ya sauƙe. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa don Allah a ja hankalin mutane game da masallacin Juma'a. Mutum zai zo da sallah ya shimfiɗa ya tafiyarsa ya tafi wani waje, sai an fara huɗuba ya zo yana tsallaka mutane.
To na farko dai malamai sun yi magana akan hukuncin kama wuri a masallaci bid'a ne. Kama wuri a masallaci bid'a ne. Yana cikin sababbin abubuwa da masallata suka kawo a cikin masallatai, wanda wannan ba daidai ba ne. Ko ware wani wuri wanda bai zama larura ba ga wata shaksiya, wannan bai halatta ba sai in larura ne ko da tsananin buƙatar haka. Amma a girmama wani, a bar masa wurin da zai zauna in ya shiga, wannan ba laifi ba ne. Amma a hana kowa zama, a kakkama wuri, wani ya zo ya saka abin kama, wannan duk haram ne. Yanzu abin da zai bakanta maka a wasu daga cikin masallatan Ahlus sunna ba. Wallahi malam, wani shi ya tafi masallacin Juma'a da tun da ƙarfe 9 sai ya ɗebo huluna 20.
To.
Ƙwarai kuwa, hula 20. To ai ba kowa a masallacin. Daga masu shara ne, in yanzu sai jejjefa jejjefa jejjefa.
To.
Ka san ba na so na faɗa. Ka san lalacewa wasu daga cikin mutanen mu ta kai ga har kuɗi ake ba su, yanzu business suke yi.
Da kama wuri a masallaci, wanda har littattafai malamai suka rubuta akan wannan haɗarin na kama wuri a masallaci. Mutum ya kama wani ɗan uwansa wuri a masallaci, idan an tashi sallar juma'a ya sallame shi, sai ya saka masa 'yan kuɗin a cikin wannan tsohuwar hular sai ya bashi. Wani kuma sallayu ne za ga ya ɗebo kamar guda 30 ko 20 sallaya, duk inda ya zo sai ya shimfiɗa ɗaya, ya shimfiɗa ɗaya, ya shimfiɗa ɗaya. Mutane marasa albarka, marasa kirki. A cikin aikin Allah da ake neman lahira sai kun zo kuna neman kuɗi a cikin wannan abu. Haka bai halatta ba. Kyan wannan duk wanda ya zo ya kama wuri irin wannan aka gane shi, a ɗauke abin da ya sa ɗin, a zauna a yi sallah a wurin, a wullan masa da hularsa ko sandayarsa. Wannan ba daidai ba ne, ba ɗabi'a ce ta ƙwarai ba. Sannan kai wanda aka kama maka wurin, ka aikata haram guda biyu ne. Haram ɗin farko, takhatti riqaban nas, tsallaka wuyayen mutane, kafaɗin mutane. Wata ran manzo Allah yana huɗu ba a sallar juma'a, sai ya hango wani mutum ya takhatta riqaban nas, yana ta tsallaka kafaɗin mutane. Annabi ya ce, ya daka masa tsawa, ce ijlis faqad azaita wa anaita, je ka zauna, ka cutar da mutane, ka nisantar da kanka daga ainihin wato rahamar Ubangiji. Yana kan mumbarin ya daina huɗu ba, ya daka mai tsawa. Zaka haram ne tsatsallaka kafaɗin mutane a masallaci, sai dai da larura, ko ya je alwala ya jaddada alwala, ko cikinsa ya ɗan murɗa ya je ya ɗan shiga banɗaki ya dawo, to wannan yana da uzuri. Amma kawai mutum ya ta tsallaka mutane, wai ya hango wai wurin zama a can gaba ya ta tattaka, wannan ba daidai ba ne kuma kuskure ne. Da haka mutanen da suke wannan ɗabi'ar sai na duk wanda yake son masallaci ya ga liman ya zo da wuri, wanda yake so ya ji huɗu ba ga shi ga liman ya zo da wuri. Amma ka fifita al'amarin neman ka na duniya, ka tura wani mai matacciyar zuciya, mai ƙaramin tunani, mai ƙaramar ƙwaƙwalwa, mai ƙaramar zuciya ya je na kama maka wuri a masallaci. Kuma kai kana jin cewa ka zo ibada, wani ya zo tun ƙarfe 9 kun hana shi zama, kun mai da shi sahun baya, kun ɗebe sahun gaban. Wani fa aikinsa kawai zai zo zuwa da abin zama ne, sai ya jejjefa a can, ya jejjefa a can, ya jejjefa a can. Wataƙila yana riga kowa masallaci. Wallahi bid'a kuke. Duk wanda yake zuwa yana kama wuri a masallaci yana zuwa da sabon addini ne, kuma bid'a ne, kuma bai kamata a bar shi bid'a ba. A nan naɗe abin, a tattare, ko kawai mutum ya zo ya kabbara ya Allahu akbar kai zaman ka. In ya zo zai tashe ka, ku ta tafka rikici ko a cikin masallacin ne, saboda gurin haram ne. Allah shirya da su ya gane da su. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa aurenta ya mutu kuma ba ta yin al'ada duk wata sai bayan shekara ɗaya. To wata malama wai ta ce mata wata 3 za ta yi. To yanzu ta ma yi auren, wai har ta yi wata 3 ta yi aure.
Eh?
Eh, sai ta ji wasu malamai sun ce ai sai ta yi shekara 3.
Aiki ya jiƙa.
Shi ne ta ce yanzu ya abin yake.
Na farko dai kuskure ne baki iddar wata 3 kuma kina jini. Duk matar da ku riƙe mata, duk matar da wani larura ko wani uzuri ya sa jininta yana tsawo ba ta yi akan lokaci, to abinda malamai suka ba da fatawa sai ta jira wannan jinin ya zo, ko shekara 1 ne ko shekara 2, sai ta jira ya zo sai ta irga ɗaya. Dan shari'a cewa ta yi iddaki zaki kwana, zaki wata 3 ne, ko dai wata 3 ko jini 3. Iddaki zaki jini 3 ne, zaki jini 3, ba wai wata 3 ba, saboda wata 3 wanda baya jini ne gaba ɗaya zai wata 3.
Kuma ita tana yi.
Ƙaramar yarinya da bata fara yi ba wataƙila, sai kuma tsohuwa tukub da ta daina yi, to ita tana yi ai.
Gaskiya.
Kina yi, tunda kina yi kin gamu da larura, zaki iya zuwa ki sha magani, likita ya baki magani jinin ya zo ki lissafa. Zaki iya yin wannan, ki sha magani jinin ya zo ki lissafa. Da haka an yi kuskure kuma abin da aka yi ba daidai ba ne, dole sai kin jira wannan jini guda 3. Da haka hukuncin ki wannan aure an yi shi a cikin idda ba gama ba, sai a fita.
A je a jira idan an gama jini sai a dawo ku sake sabon ɗaurin aure. Allah shirya. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta taɓa yin aure tun tana shekara 16, ta haifi yara biyar, ba abinci a gidan, aka rabu da mijin. Sai ta je ta auri wani aure, ta auri wani mijin, ta haifi yarinya ɗaya. To sai ce gaskiya yaran nan guda biyar su daina zuwa gidan shi.
Shiwa?
Shi sabon mijin kenan.
Ta.
Sai ta ce gaskiya ba za su daina zuwa ba. Sai ce to in sun zo ma kar su ci mai abinci. Ta ce ita kuma akwai yaransa ita ma guda huɗu wanda take riƙewa fa, wanda matar shi ta tafi Ta bari.
ta bari.
Ya ce in sun zo kar su ci mai abinci, ai ba shi haife su ba. To shine ta ce gaskiya ita tana ganin za ta haƙura da wannan auren kawai ta koma ta ci gaba da tarbiyyar yaranta. Shine take tambayar malam shawara.
To na farko dai mun sha faɗa yana daga cikin illolin kashe aure. Macen da take da tarin 'ya'ya ta bari aurenta ya mutu ko ta kashe aurenta, za ta yi da na sani akan abubuwa da yawa, sai dai idan abin ya zama bayan da za a yi. Amma galiban auren raki da ake kashe su akwai 'ya'ya a tsakani, wallahi yana biyawa da dana sani da nadama. Ɗaya kenan. Abu na biyu, wannan mijin bai kyauta ba gaskiya.
Na biyun kenan.
Shi miji na biyun bai kyauta ba, kuma bai yi karamci ba. Shi yasa kullum mata muke gaya muku da yawa mazaje da kuke gani ku suke so ba 'ya'yanku suke so ba. Yanzu mace za ki zo kina riƙe da ɗanki ɗan ƙarami, ya ganki ba zaura da ɗan dama damanki, idan an zo sai ya ce in ce dai ba da wannan za ki tafi ki auren ba, sai an kori ɗanki. Don haka soyayya ce ta kawai gangan jikinki a more jikinki, ba wai soyayya ne ana son abin da ke ma kike so ko kuma ana son zuri'arki ba. Amma mata abin tausayi ba sa fahimta, ba sa ganewa. Kullum ana musu faɗa ana ja musu kunne, amma ba sa fahimta. Da haka kin auri miji wanda yake da ra'ayin riƙau kuma ya hana 'ya'yanki su zo gidansa ne, to kuma bai halatta su zo ba. Ke uwarsu ne amma shi ba ubansu ba ne, to bai halatta su zo ba. Abu na biyu, 'ya'yansa da ya baki kike riƙewa, ke kika dama kika karɓa kike riƙewa, Allah zai baki ladan riƙon 'ya'ya, kuma bai halatta ki hana su cin abinci ba, inda abincin ubansu ne ai. Ke kuma 'ya'yanki waɗancan ɗin abincin ba na ubansu ba ne ba, namijin uwarsu ne. To mijin uwa kuma yana iya yin ruwa ya ce ba zai ba wa 'ya'yan matarsa abinci ba wanda ba 'ya'yansa ba, zai iya faɗan haka a ra'ayi nasa, duk da bai kyauta ba kuma abin da ya ba daidai ba ne. Abinci kan ai ana ba wa almajiri ma abinci, ana ba wanda ba a da alaƙa ma da shi, ai ballantana wanda aka san shi ake da alaƙa da shi. To idan za ku sulhunta, ku sulhunta, shi ya fi kyau, a gyara ku ci gaba da zama, 'ya'yanki kuma su rinƙa zuwa wurinki. Bayi da 'yanci kuma ya kamata maza su sani, ba wani namiji da yake da 'yanci da bayan ya auri mace tana da 'ya'ya a wani gida, wai ya raba ta da ita da 'ya'yanta, ya ce wai 'ya'yanta ba za su zo wajenta ba ko ita ba za ta je wajen 'ya'yanta ba. Wannan babu dalili a kai, son zuciya ne kawai da zalunci da mulkin kama karya da wasu mazajen suke idan sun yi aure. Annabi ya hana ta akuya ne ka raba ta da ita da uwarta, 'yar akuya. Ɗan tinkiya ka raba shi da uwarsa haram ne. Ballantana ka je ka auri mace tana da 'ya'ya rakwacam, ka auro ta ka ɗauke ta a cikin 'ya'yanta kuma ka zo kana gaba da 'ya'yanta wai sun zo gaishe ta. Wannan babu dabbanci da rashin hankali da ya wuce irin wannan gaskiya. Da haka ba daidai ba ne 'yan uwana, ya kamata ku yi ƙoƙari ku kiyaye, kar ku shiga hakkin 'yan uwanku, kada ku cutar da su, kada ku zalunce su. Ke kuma ki je ki ci gaba da ainihin wato dafa musu abinci, 'ya'yan nasa wancan ɗin da tun da kayan abincin ubansu ne, kuma naki ɗin bai halatta ki ba su ba, sai dai in za ki sai naki abincin da banki musu saboda ba kayan ubansu ba ne. Idan za a samu sulhuntawa ku zauna lafiya ya fi haka muke so, ba ma son kashe aure. Amma idan bai zai yiwu ba, in ga wannan mutumin zai raba ki da 'ya'yanki ne, kuma abin bai miki ba, ki neme sauƙe miki kawai. Bana baki dama ki shawarar ki je ki ta zama da sunan tarbiyyantar aure, ki nemi wanda za ki kafa mai sharaɗi. Ummu Salama ta koya muku ba ku aiki ne da shi.
Manzo Allah da ya aiko yana neman Ummu Salama, sai ta ce aje a gaya mata inni imra'atun masbiyya, ni mace ce mai yaya, ina da ƙananan yara, kuma lalle ina so za a ɗauki nauyinsu. Allah ka ji mata masu izza da yanci. Sai annabi ya ce aje a gaya mata an ɗauki nauyin yaran nata, inda an aure ta za a ɗauki nauyin yaranta. Daga nan malamai suke cewa ashe yana da kyau mace idan za ta yi aure ko mijinta ya mutu ko aure ya mutu, ta gaya wanda ya zo neman ta, in kana so na da gaske ne ina da yaya. Duk da cewa dai gaskiya nan mata za ta daɗe ba ta aure ba. A wannan zamanin maza suna gujewa mata ne masu yaya. A wannan zamanin wasu mazan suna da ƙarancin tausayi na taimakon mace mai yaya. A wannan zamanin kowa ya riga ya sani duk macen da Allah ya jarrabe ta da tarin yaya ba lalle a aure ta anguwarsu ba, ba lalle a aure ta a garinsu ba. In an ci sa'a sai dai a kai ta wani garin a kwashe 'ya'yan ta je ce zawarci a wani garin can, wani mutumin ƙauye ya ganta ya ce yana so, ko na wani birnin na wani guri ya ganta yana so. Wallahi akwai ƙarancin tausayi a cikin zamantakewar mu na yau da gobe. Da haka ina daɗa nasiha wa iyayena mata, sai kun yi haƙuri da mazan zamani, kuma ɗin 'ya'yan zamani ne. Ku yi haƙuri ku kai zuciya nesa, da shi ne auren ku zai daɗe ba zai lalace ba. Amma matuƙar za ku yi ta kashe aurayenku, to a shirye kuke da ku karɓi irin wannan wulaƙanci da canjin rayuwa. Allah ya mana kuwa na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa hukuncin auren da miji yake gaba da matarsa? Ta ce tsawon wata ɗaya yanzu ko ta kira shi a waya baya ɗaga mata waya. Ta ce wai ya mata rashin adalci ne tsakaninta da 'yan uwanta, abokan zamanta kenan su biyu. Ta ce sai ya ce ba shi da ansar da zai bata, amma zai sake ta ta jira shi. Ta ce har yanzu bai ce mata komai ba. Ta ce tun azumi yanzu ga shi har an yi sallah. Shine take tambaya za ta iya kai maganar zuwa waliyai?
A guje kuwa, ta yi maza maza ta kai ta sanar da magabata, inda abu ya zo ka kai cewa za a sake ta, ai bai kamata ma ta bari zance ya kwana ɗaya biyu ba. Ta je ta sanar da waliyanta da magabatanta, kuma idan akwai wani laifi da take masa ta daina. Allahu alam, na'am.
Wannan take cewa tana tare da mai gidanta, duk sanda suka samu saɓani to sai ya faɗa wa danginsa, ya ta faɗa musu da ‘yan uwansa, sai ya ce shi ma ba daɗin zaman yake ba, shi ma haƙuri yake da ita. To ta ce ya faɗa haka kusan sau biyu. Ta ce wancan na farkon a gabanta ya faɗa, na biyun kuma ta ji yana waya ya faɗa musu. To ta yi magana Irin dai haƙuri yake ma da ita, shi ba daɗin zaman yake ji ba.
Cewa ta ya gaji da ita? Magana haƙuri, injiniya, ai kusan kowa ma haƙuri yake da matarsa.
Eh, to ita maganar dai
Eh, ko da ke kan na ce kowa fa ko? Ce da yawa.
akwai masu jin daɗi.
Akwai waɗanda. Na'am.
To shi ko sai ta mishi magana akan me yasa yake mata haka idan sun samu saɓani, wai kowa sai ya sani. Shine ya ce ai dama in dai aka yi aure zaman haƙuri ake. Ita kuma magana tana damunta sosai, wannan magana ta cewa shi ma ba daɗin zaman yake ji ba, haƙuri yake da ita. Magana tana ci mata rai, shine take so malam dan Allah ya ba ta shawara.
Shawara ta haƙuri, kuma ta tambaye shi me kake nufi da wannan kalmar? Ko kuwa?
Gaskiya.
Ita ma ai ta san haƙuri take da shi. Shi ma kuma haƙuri yake da ita. Ba na baki shawara ki kashe aurenki saboda wannan. Amma dai yana da kyau ki tambaye shi me yake nufi, kuma ki gaya mai ya daina gaya miki. Ki gaya masa ya daina gaya miki. Wallahu alam, na'am.
Wannan take cewa wai idan mutum zai yi karatun sallah dole sai ya yi bismillah ko ba dole ba ne?
Dole ne sai ya bismillah. Alhamdulillah ba. Ai aya ce daga cikin ayoyin bismillah.
Fatiha.
A cikin Fatiha. Aya ce bismillah Fatiha daga cikin Fatiha. Aya ce daga cikin ayoyin Fatiha, na'am.
Wannan take cewa tsohon mijinta ne Allah ya mishi rasuwa, kuma ta ce akwai bashi da yawa a kansa. To an samu dai wasu sun bayyana bayan ya rasun, shine take tambaya, ta riga ta yi wani auren, shin ya halatta ta biya masa wannan bashin alhalin mijinta bai sani ba? Sannan kuma tambayar ta biyu take cewa
Ban gane wannan, sai ka ɗan maimaita ta, ban gane me take so ta ce ba.
Ta yi aure, Sai mijinta ya rasu. To wanda ya rasun ana bin shi bashi, sai ta sake wani auren. To shine take tambaya, ya halatta ta biya wa wancan tsohon mijin nata wanda ya rasu bashi ba tare da wannan sabon mijin nata ya sani ba?
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma take cewa akwai wasu basussuka wanda ba ma a sani ba ana bin shi.
Allah kare mu.
Shine suke take tambaya ya za a yi.
To na farko dai a biya masa ɗin, ina ai tsohon mijinki ne. Wataƙila ma bashin da ya ciyo ɗin tare kuka cinye. A biya masa ko a sa 'ya'yansa su biya masa. Kuma daman ba sai kin gaya sabon mai gidanki ba saboda kishi irin na maza. Sauran kuɗaɗen da ake bin sa bashi ba a sani ba, ki rubuta ki tura 'ya'yansa da magadansa, ki ce ku yi ƙoƙari ku biya wa ubanku bashi da ake bin sa. Don sanannen abu ne cewa duk wanda ya mutu ana bin sa bashi fa ba zai shiga aljanna ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don haka a biya masa, a taimaka masa, kuma a yi bayanin sauran basussukan a biya. Shi yasa manzo Allah tun kafin abin da mutum yake tambaya akan bashi. Ce akwai bashi akan wani? Eh akwai, to a biya masa. Ya Allah ka raba mu da cin bashi, Allah ka raba mu da cin bashi, Allah ka kare mu. Na'am.
Wannan take cewa tana cikin tashin hankali, Allah ya haɗa ta da miji wanda baya tsoron Allah. Ta ce matansa biyu, amma kuma ta ce mazinaci ne. Ta ce baya sauke hakkin da Allah ya ɗora masa. Ta ce kullum a cikin treating na infection take, ma'ana tana maganin sanyi, kullum ya kama ta saboda neman matan da yake yi. Ta ce ga shi baya sallar asuba. Shine take tambaya za ta iya neman saki. Ta ce kawai ibada take. Ta ce ba ta jin daɗin auren. Ta ce kuma ba ta gane kan dukiyarta saboda ita da kanta take cefane. Duk wani haƙƙi baya saukewa. Ta ce ba ta taɓa gamsuwa da shi ba. Amma kuma mahaifanta su ne ta ce matsalar, sun ƙi gane halin da take ciki, duk bayanin da za ta yi musu sun ƙi fahimta. Ta ce shekarar ta 4 a cikin wannan halin tashin hankali. Shi ne take neman shawarar malam.
Eh, shawara ba wani dogon turanci malam, kawai ta nemi ya sauƙe mata. Ni dai a fahimta na ta lallaɓa iyayenta, ba su haƙuri. Shekara 4 ai ta yi haƙuri malam.
Gaskiya.
Shekara 4 ta yi haƙuri. Wato ni irin wannan zama na ƙunci da mata suke ciki, a tattoshe musu duk wata hanyar da za su iya numfasawa, ba daidai ba ne. Kuma wasu iyayen suna kuskure wallahi. Ka bar ɗanka yana cikin bala'i shekara 4. Bala'i shekara 4.
Infection ga waye.
Kuma ga mutumin nan fasiki ne. Ki kashe auren nan kawai. Ki kashe shi murus, halal ne ki kashe wannan auren, ko kuma ki nemi ya sauwaƙe miki. Allah sauwaƙe. Iyayenki kuma ki ba su haƙuri. Ki ba babanki haƙuri, ki ta ba shi haƙuri, ki ta ba shi haƙuri. Allahu alam. Na'am.
Wannan take cewa don Allah ya maganar samina ko kuma wannan training da malam ya ce za a buɗe wanda suka kusa su yi aure, akan wanda za su yi aure.
Eh, haka ne.
Za a koyar da
Dama mun ce bayan Ramadan ne insha Allah mun dawo za mu ɗan yi shirye-shirye. To muna nan muna ta kan kimtsa ba mu gama ba. In Allah ya so ya yarda idan mun kimtsa ɗin za mu sanar da ku. Sai a zo a yi ta bugawa in Allah ya so yadda. A ɗan ƙara mana haƙuri kaɗan. Amma waɗanda ya zama larura ne za a yi musu auren kuma suna buƙatar a musu ɗan tambihi ko ya za a iya ɗauko su a kawo su, sai a yi musu ‘yan nasihu insha Allah.
Na nesa ne fa, wasu mafi yawa na nesa ne ma.
Na'am, ok, wasu a nesa suke? Eh, wannan babu laifi, za su iya neman lokaci ko ta online, ƙwarai kuwa za a iya yi insha Allah kafin mu buɗe wannan tsarin.
Ko ta online. Da lokaci. Okay.
Allah ya samu dace.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita ma mijinta baya sauke mata hakki na aure. So sai ta tafi gidansu, sai ta yi wata 2. Ta ga zaman ba zai yiwu ba ita da mahaifiyarta, sai ta dawo ɗakinta. To da ta dawo sai ta ga ya saka wani ɗan uwansa, ɗan ƙaninsa ne a ɗakinta, tare suke kwana.
To.
Sai ya ce ita ta dinga kwana a falo. To haka dai ta haƙura tun azumi har yanzu.
Ban gane ba fa kai.
Gida ta je yaji ta yi. Ta yi wata 2 da ta je gidan sai ta ga zaman gidan fa ba zai yiwu ba.
Ta dawo da kanta kenan.
Ta dawo da kanta. To da ta dawo sai ta ga ɗakin ma ya sa wani tare suke kwana da wani ko ɗan ƙanin shi ne haka dai. Sai ya ce ta dinga kwana a falo.
Gashi yake kenan.
Wallahi ta ce, ya ce ta dinga kwana a falo, ta ce yanzu to tun azumi har yanzu.
Kuma a falon take kwana?
Eh, a falon take kwana.
Shi ɗin kuma yana can tare da wancan?
Yana ɗaki suna kwana. Eh.
Tare da wancan?
Eh. To.
Kai wulaƙanci mazan akwai wulaƙanci wasu.
To kuma kullum cewa yake ya gaji. Ta ce har dukanta yana yi.
A hakan kuma ta dawo.
Eh, tun da dama ina ga abin da ya sa ta tafin kenan. To kuma yanzu mahaifiyarta ta ce idan ta rabu da shi wai sai ta samu mijin da ya fi ta ƙasƙanci kuma sai ta yi da na sani. Kuma wai inuwar al'arshi sai ta girgiza. Duka dai.
Allah ya sauke.
Shi ne take neman shawara.
To kaga irin dai abin da dai muke faɗa ɗin ne, iyaye suna ganin ana yi wa 'ya'yansu azaba kamar ba sa son 'ya'yansu. Iyaye yau wasu daga cikinsu tallan kai da neman kai suke da 'ya'yansu 'yan mata, wanda ba daidai ba ne. Iyaye suna gani ana shiga hakkin Allah, ana cutar da 'ya'yansu, amma ba za su iya magana su tsawatar ko su hana ko su sulhunta ba. To iyaye da suke da irin wannan ɗabi'a, a yi musu addu'a Allah shiryar da su, Allah ya ganar da su, sannan kuma a rinƙa musu bayani ta hanyar da za su rinƙa fahimta. Yanzu kaga wannan iya azaba, iya rashin mutunci, iya rashin arziki, in dai a yanda ta faɗa ne a bayanin da ta yi, ita kam ai ta gamu da shi a wajen wannan mijin. Wulaƙancin ya wuce duk yanda kake tsammani. To, wala Allah za a iya cewa ta yi haƙuri zuwa wani lokaci, ko zai gama hucewa ya dawo. Wala Allah kuma a ce da ita inda yadda za ta yi ta nemi ya sauwaƙe mata kawai ta koma abinta. Dama ke kika tafi kika dawo da kanki. Kai Allah sauƙi.
Ga duka.
Adda duka. Wai har yanzu maza suna dukan mata ne?
Ƙwarai kuwa.
To Allah ya sauwaƙe.
Allah ya sauwaƙe.
Kai mata akwai haƙuri wallahi.
Ga kwanan falo, ga duka, ga kwanan falo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi na'am.
Allah ya rufa asiri. Wannan take cewa, wannan yake cewa ya matsayin wanda bai sallar Juma'a ya bata har sau 5 kuma ba da wani dalili ba.
Malaman suka ce guda uku ma idan mutum ya bari ya shiga layin munafukai. Eh, guda uku kaɗai ma ba biyar ba ya shiga layin munafukai. Wannan ya kamata a zo a yi mai wa'azi na ƙasa baki ɗaya a kansa.
Yana ji, ina ga shi ya rubuto tambayar da kansa.
To Allah ya yi masa, Allah ya sa ya daina yi. Allah ya sa ya daina yi. Amma haramun ne ke aikata, na'am.
Wannan yake cewa wai idan mutum ya samu karaya aka ya je asibiti sai aka sa masa ƙarfe a cikin ƙafarsa. Shi ne yake tambaya idan da kansa ya sai ƙarfen ko wani ne ya sai masa aka masa aikin aka sa, shi ne yake tambaya ya halatta idan ya rasu a binne shi da wannan ƙarfen a jikinsa?
To ƙarfen a jikinsa yake a tare da shi?
Irin wanda in aka suka karya asibiti zaka ga an sa masa ƙarfe Eh.
Eh, na har abada. Ya halatta a binne shi mana.
Yawwa.
Ya halatta a binne shi. To da balle ƙarfen za a yi?
Ya ɗauka sai an cire shi.
A'a, za a iya cire shi. Na'am.
Wannan take cewa ba ita kaɗai ce a wajen mijinta ba. Ta ce yana da yara da yawa. Yana da yara da yawa to ba sa samun isasshen kulawa.
Yaran duka nata ne?
A'a, ba nata ba ne, yana da wasu matan. Ita ‘yarta guda ɗaya. Shi ne take tambaya akwai laifi a ciki ta dinga kula da tata yarinya, kamar yanzu idan ya ba da kuɗi a yi musu wani abu kamar ɗinki, ita ta cika kuɗi ta yi wa yarinyar ta kaya masu kyau, saboda shi gaskiya ya ce ba yadda ba, baya jin daɗi, baya so, saboda sauran yaran in sun gani ba za su ji daɗi ba. Ita kuma sai take ganin kamar ba a yi mata adalci ba. Abin ya ɓata mata rai sosai, shine ta ce dai bari ta tambayi malam ya ba su shawara.
To kamar misalin rashin adalcin ta wani ɓangare?
Wai a hana ta ta yi wa ‘yarta hidima.
Gaskiya ne.
Tana da ‘yanci mana ta yi wa ‘yarta hidima. In dai ba renawa ta yi ba. Ka san injiniya, wasu matan ba su da kirki ne. Na farko dai bari mu ba da amsa. Ya halatta uwa ta sai wa 'ya'yanta gwalagwalai ne, a keken hawa, a mota ne, duk abin da uwa za ta iya yi wa ɗanta na hidima ya halatta ta yi a shari'a.
To.
Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, akwai wanda bai halatta ba, akwai matan da duk abin da miji ya saya ya ba wa 'ya'yansa uniformly kowa iri ɗaya, to ita rena take, ce ta ce ɗanta ba zai sa wannan yadin ba. Mun faɗa a karatun baya ne ko a wani karatu ne na masallaci cewa yanzu masifar da yake damun mazaje, sai ka je ka gama ƙuri a dakar ka ka sayo yaranka wasu 'yan shaddodi ko 'yan yadudduka, matarka kawai sai ta zo ta canja ta ce bai ba, ba za ku sa wannan kayan ba. Ranar sallah sai ka ga 'ya'yan ɗakin can su da su ne 'ya'yan talakawa, 'ya'yanka ga kayan da ka ɗinka musu, wannan kuma an canja musu. To kada mai gida ya bar wannan wulaƙancin da ƙasƙanci a gidansa. To kaga wannan matar in ba mun kula ba, wataƙila fata wannan tata mai gidan yana siye musu iri ɗaya wa sauran 'ya'ya. To ita kuma sai ta canja nasin ya zama 'ya'yanta suna daban. To wannan bai halatta ba, sai dai a ce ta sa kuɗinta ta ƙara wasu daban.
Ta ƙara wasu.
Idan wancan an musu kala uku uku, ita kuma ta ƙara musu kala biyu a ɓoye. Bayan an gama saka na mai gida, to sai a zo a sa nata. Wannan babu laifi. A yau Allah ya jarrabe mu da mata ma da yawa waɗanda mace mijinta zai sai mata atamfa, ga atamfar da fa ya ga dama ya sai mata, amma wallahi a karama kallahu tana ajiyewa, za ta ɗauka ta kira ƙawaye a zo a ɗauka aje a canja mata ita. Ranar sallah sai dai ka ga sauran matan ka ga atamfan da suka sa, ita kuma tana kwalisa nata daban. Akwai wanda yayanta za ta kira a waya a siyo mata a kawo mata. Akwai wanda uwarta ce za ta ce wace iri ya ɗinka miki, ta ce kaza, ce ba za ki sa kaza ba. To duk matar da take wannan renin arziki ne, bai halatta ba, kuma zai iya lalata zaman lafiya a cikin auratayya, kuma wannan kamar rashin godiyar Allah ne. To in dai wannan ne bai halatta ba. Amma dan mace ta je ta sayo 'ya'yanta wani abun sha'awa saboda tana cikin 'ya'yan kishiyoyi, ta je ta musu ɗinki nasu na daban, wannan duka ba halatta, ba haramun ba ne, in dai ba an yi ne da aniya a rena mai gidan ko a wulaƙanta abin da mai gidan ya kawo ba. Kuma wa bitali wannan yana jawo ƙasƙanci wa mai gida a gidansa.
To.
Zai jawo ƙasƙanci. Ka san ƙasƙancin shine yaran za su rinƙa ganin cewa uban bai isa ya siya musu abin da suke so ba. Yaran za su gani. Sannan kuma sauran matan zai zama masa fitina.
Shi ma abin da ya faɗa kenan.
Yawwa, zai zama fitina. Ai wasu matan za su gani shi ai an ware wance ce, tunda ai mazan suna kewaye, ya mutum ya ware wata mata ya mata lodi, ya bata kuɗaɗe, wata kuma ya bata haƙuri ko ma ya ƙi kula ta. Rashin hakan shi ya fi alheri, sai dai a yi amfani da wani uslubin ba wannan ba. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai yarinya tana da ikon da za ta faɗi sadakinta ko kuma waliyinta ne zai faɗa, kamar kawunta haka? Shi sai ya tambaye ta ko kuma kawai shi zai je ya faɗi sadaki?
Ita dama shi sadaki daman duba ake ganin darajar yarinyar, karatunta na addini, karatunta na boko, sauran abubuwa da zai daɗa inganta kimarta, sai a sa mata sadakinta. Idan ita ta faɗa da kanta ta gaya wa magabacinta ba laifi ba ne, amma ba wai ta kira uban mijinta ta ce kaza za a bata ba. A'a, ta sa wani ya faɗa, wannan ba laifi ba ne, wallahu alam.
Wannan take cewa mutum ne wai ya sha nonon kakarsa ta wajen uwa na tsawon wata 2. To, sai kuma aure ya haɗa shi da, kamar da suka ce, ɗiyar ƙanwar mamarsa wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya da mamarsa. Ma'ana kenan jikar kakar tasa kenan.
Ni fa wannan abun sai an ƙara mun bayani.
Mutum ne
Dama ai ba aljanu ba ne.
mahaifiyarsa ta rasu.
Na'am.
Sai ya sha nonon kakarsa wacce ta haifi mahaifiyarsa kenan.
To na gane, bari mu riƙa bani shi gaba gaba, injiniya.
Eh.
Ma'ana uwarsa ta mutu, sai uwar uwarsa ta ɗauke shi, Kakarsa.
Kakarsa kenan. Yawwa.
Sai ta ɗauke shi, sai ta ci gaba da bashi nono.
Har tsawon wata 2.
A tsawon wata 2. To tsaya a nan. Mutane ku fahimci wani abu guda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa ya harumu min ar-rada'ati ma ya harumu min an-nasabi.
To.
Da abin da dangantaka take haramtawa, to shan nono ma yana haramtawa. Duk yaron da ya sha nono kawai, kowace mace ce kawai inda ya sha nono nononta, to fa ta zama uwarsa. Kamar yadda wancan ɗin da ta haife shi uwarsa ce, to wannan ma ta zama uwa. Yanzu wannan kakar ta ɗauki sifa biyu. A shekarun baya kakarsa ce, a yanzu kuma me?
Uwarsa.
Uwarsa ce. To idan an riƙe sai ka ci gaba da tambayar ka.
To.
Kenan yanzu wannan kaka ta zama me?
Mamarsa.
Ta zama mamarsa.
To.
Na'am.
Wai sai aure ya haɗa shi da ɗiyar ƙanwar mamarsa wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya.
To a ɗan bi ne a hankali shi ma. Aure ya haɗa shi da ‘yar ƙanwar mamarsa.
Wacce ta rasun nan kenan.
Eh, to mana sai ya ce zai auri mana ‘yar ƙanwar uwarsa da ta mutu.
Cousin ɗinsa. Yawwa.
Uwarsa nan da ta mutu, kakarsa ta bashi nono, to ita uwar tana da ƙanwarsa.
Yawwa, ƙanwarta.
Ƙanwarta. To kuma ƙanwar tata tana da ɗiya. Sai kuma izo ineme ta zai aure ta. To shikenan. Yanzu kaga in ka lura a yadda calculation ɗin yake a shari'a, yanzu shi fa wannan yaron ya zama matsayinsa ɗaya fa da uwarsa.
Gaskiya.
Ka gane? A shari'a kamar yadda uwarsa ta sha nonon uwarta, to shi ma wannan nonon da uwarsa ta sha ya saka bakinsa ya sha shi. Kenan a babin shayarwa layin su ɗaya da me?
Da mamarsa.
Da mamarsa.
Da ƙanwar mamar tasa ma.
Da kuma ƙanwar mamarsa.
To.
To yanzu jama'a a hankalce mutum zai je ya auri
‘Yarsa.
Zai je ya auri me?
‘Yarsa ce.
‘Yarsa, ɗan uwa. Shikenan.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu wannan auren in an yi shi to ‘yarsa ya aura. Haka an yi ko ba yi ba?
Ai an yi.
Eh?
Har sun haihu.
La ilaha. An haihu?
Har sun haihu.
To a raba su.
To shine ake tambaya matsayin auren su yake a musulunci.
Ai a raba su kawai. Babu aure tsakanin su, kuma daga yau in sun ji wannan maganar to sai dai a raba auren. Daga yau in sun ji wannan maganar sai a raba.
Kenan.
Wata rana wata tsohuwa dattijuwa ta je gidan wani daga cikin sahabbai, ta tarar da shi, sai ta tarar da matarsa, ta gan shi, ta ga yarinyar. Sai ta ce, kai aure kuka yi?
To fa.
Sai ya ce ƙwarai kuwa. Sai ta ce, ai na shayar da ku.
Targashi.
Suka ce mu ɗin? Ce ƙwarai kuwa, yi na shayar da ku shekara kaza a guri kaza.
Su biyu.
Suka yi ta musu. Sai aka tafi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka ji fa ya Rasulullahi, mun riga mun yi aure, yana buga angwanci malam. Annabi ya ce kaifa wa qad za'amat. Yaya za mu yi, ta riga ta raya cewa ta riga ta ce ta shayar da ku. Wannan auren kaga an yi shi ko? To Annabi lalata auren yayi. To shi ma wannan auren kaga an yi shi, to auren ba zai yi ba, kawai sai dai su rabu. To me hukuncin wannan yaya da aka yi ba? Yaya ne na shubuha. Yaya ne na shubuha. Da aka babu aure in dai an gane lissafin nan. To kamar yassa, kamar menene? Kamar yassa ce je aura.
Da a ce bai sha nonon ba to dama halal ɗinsa ce.
Da a ce bai sha nonon ba to halal ne.
Cousin ɗinsa ce, ‘yar ƙanwar mahaifiyarsa.
Cousin ɗinsa ce. Yar kanwar mafiya.
Amma tun da
La ilaha illallah. To kuma wannan in yana nuna wani abu, shine yake nuna mana haɗarin mace kurin haka kawai. Ki rinka ɗaukan mamanki kina bawa yaro.
Yan saboda tsabar rashin tsari, eh, a gidan biki fa in yaro yana kuka, kawo kawo shi, kawo shi, sai ta karɓa ta bashi nono.
A gidan
Kin yi barna, kin shigar da abubuwa, zai yi daga baya shekaru aure ya zo shiga tsakanin su, kin lalata zance. Ba a yi. Karɓi, zo ki bashi ya sha, zo ki bashi ya sha. Shi kuma yaro ya ɗauka ya ta sha. Duk nonon da yaro ya sha, ya sha, ya sha, ya sha, ya ajiye da kansa. Ya daɗa kamawa, ya sha, ya sha, ya sha, ya ajiye da kansa. Ya daɗa kamawa, ya sha, ya sha, ya ajiye da kansa. Ya sau uku, to wannan matar ta zama uwarsa. Duk hukuncin uwa ya hau. Haka kuma abun zai ta bi har 'ya'ya, har waye, har waye. Allah gane da mu, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa an yi mata aure shekara 1 kenan, amma tun farkon auren take fuskantar matsala, amma ta bar wa Allah. Ta ce abin da ya fi damunta shine mijinta baya sallah akan lokaci. Wani lokacin ma duka sallolin yake haɗewa. Sai dare yana kallon TikTok. Daga yayi sallah, daga yayi sahur ta ce zai dasa kallo. Haka zai yi bacci sai ta tada shi sallah. Ta ce ita ya rabo ta da gidansu tun azumi, ta ce amma sau ɗaya ma ya sha ruwa a gidanta. In ta yi magana sai ya ce ai wallahi shi ya riga ya saba shan ruwa da abokansa, ba zai fasa ba. Tafiya yake ma ya sha ruwa da abokansa. Shi ne take neman shawarar malam.
To na farko dai, ai malam, ta riga ta ce ta bar wa Allah. In ta ga za ta iya zama da shi a haka a matsayinsa na fasiki, sai ta ci gaba da zama. In kuma ba za ta iya ba, ta yi ta ƙoƙarin ta ga ya gyara ya daina. Wannan grace ɗin da za ta ba shi kenan. Idan bai daina ba, ta nemi ya sauwaƙe mata, ta kashe auren ma'ana, tunda ba za ta iya ba. Amma in za ta iya bari ɗin, ta bari wa Allah, ta bari ta ci gaba da mai nasiha, wannan shi yafi. Kai malam, akwai matsaloli a cikin gidajen mu kaji. Wai ni in tambaye ka, wai mun taɓa zuwa nan ko muka zauna ba a faɗi matsaloli ba na ma'auratan nan?
Ai ba shi yake zaunar da mu.
Kai, la lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kullum ne.
Kullum ne sai an kawo matsala.
Kaɗan ma daga ciki da ake ɗebowa ne.
Wannan shine zai Wannan shine zai nuna maka hoton rayuwar da muke yi kenan fa a cikin al'ummar. Wannan kwamacalan da kake ta ji yanzu fa, wannan malam, waɗanda suka zama 'yan zamani suna iya zuwa su shiga waya su turo mana tambaya mu ɗauka ne kenan.
Ƙwarai kuwa.
Ina wanda suke cikin ƙauye, suke cikin daji, ba su da wayar ma?
Wanda suka fi yawa. Sun fi yawa.
Ina waɗanda ma ba su da halin da za su riƙe babbar wayar ma da za su iya tura tambayar?
Wallahi.
Ina ma waɗanda suke rayuwa ma a inda ba malamin addinin ma da za su iya tambaye shi? Kai, ana zalunci a ƙasar nan. Allah shirya mu. Iyaye dai ku rinƙa jin wannan shirye-shirye, ku rinƙa ɗaukan izina wajen nema wa 'ya'yanku gidan zama mai inganci. Allah kai mana kuwa. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta yana kaiwa wata 3 ko 2 sannan ya zo inda take. Ta ce yanzu tana da juna biyu, da yana turo mata kaya ta tura masa wani gari. To yanzu gaskiya ba za ma ta iya ba. Kuma inda take gidan nashi, gidan da take ita kaɗai ce. To shine yanzu ‘yan uwanta suke so ta dawo gida. Ba saboda ba wanda zai kula da ita, ta yi ciki, ta yi nauyi. Shine take tambaya za ta biye musu ne ta tafi?
Ƙwarai kuwa.
Ko bai yadda ba?
Ƙwarai kuwa, to za ta zauna ta mutu ne, injiniya?
Gaskiya.
Ba mai kula da ita, ta tafi gidansu.
Shi baya nan sai wata 3.
Baya nan Ina, ta tafi gidansu. Ranar da ya dawo a dawo da ita. Shikenan kawai. Na ba yi mun ƙona data ba, ci gaba.
Wannan take cewa, wannan yake cewa ya halatta ɗaga muryar da ladan yake idan ana sallah da speaker, kuma ya hukuncin sallar mai yin haka?
Sallarsa ta yi, sallarsa ta yi, kawai dai ya yi khilaful aula ne za mu ce. Ya yi saɓanin abin da ya fi dacewa don shi ladanci asalin tarihin ladanci kamar da malamai suke faɗa. Na farko dai a masallacin Annabi ba a yin irin wannan tsarin, liman ya faɗa ladan ya ɗaga sauti ya yi zakara kenan, ba a yi. Amma wata rana an taɓa zuwa annabi ba lafiya alaihi salatu wassalam, ya zo yana yin sallan ba a jin muryarsa. Da haka Abubakar sai yake ɗaga murya. To kaji asalin tarihi, inda wani abu ne da ake da Bilal ne zai yi.
Da aikin ladane ne da Bilal ne zai. Amma Bilal ɗin ma bai yi ba. Da haka kuskure ne. Wani zai ce ai a Makka da Madina ana yi, to su ma ai suna kuskuren. Su ma suna iya ɗaukan wani mazhabi wanda yake mai rauni ko ta fatawa wadda take mai rauni, ko kuma wataƙila suna lura ne da abin da ya shafi a ƙasashen duniya da suke zuwa suna yin haka ɗin ne dai saboda wannan suna dai uzurorinsu suke yi, amma ba daidai ba ne, wallahu alam. Amma dai sallah ta yi malam.
To masha Allah.
Na'am.
Wannan take cewa wai an ce ƙarin gashi haramun ne, shine take tambaya shin kitse gashin ne kaɗai haram ko kuma har da wanda ake yi kamar hula a ɗan ɗora shi a kai daga baya in an gama sai a cire shi a ajiye.
Ƙarin gashi haram ne, saka hular gashi ma haram ne, dan duka ƙarya ne. Me ƙarya? Saka abin da babu ne, babu wannan abun ne aka ɗauka ana makala shi, da aka duka haram ne, bai halatta ba. Na'am.
Wannan take cewa ko yake cewa ya tashi a unguwa a gida mai tarbiyya da bin sunna, to sai canjin gurin zama ya kama shi ya koma rayuwa cikin 'yan gargajiya. Ya ce akwai masallatai a unguwarsa amma ba sa yin sallah yadda ya kamata. Ya ce akwai masallacin da yake kusa da su babu tsayayyen liman, to sai yake yin kiran sallah haka. To ya ce idan ya kira sallah ana samu a yi sallah ƙarfe 1:30. To sai yake tunanin idan ya tafi kuma ya je wani masallacin wanda suke yin kamar ƙarfe 1 ko 1:30, wannan masallacin da yake tafiya ya bari ba za a yi sallah sai ƙarfe 2 ba. Shi ne yake tambaya wai da
Kamar ya ba za a yi sallah sai ƙarfe 2?
In bai kira da yake ba tsayayyen ladan.
Ba za a yi ba Sai ba za a yi ba sai biyu.
Sai biyu. To shi ne yake tambaya da ya dinga tafiya yana zuwa ya yi sallah ta wuri akan lokaci, ya bar wannan masallacin su dinga sallar su ƙarfe 2, to ko gware ya dinga tsayawa ya dinga kira musu sallah at least ana yi 1:30, wanne ya fi? Wanne ya fi?
Idan har zai tsaya ya kira a yi sallah 1:30 ai yayi. Na farko ya samu ladan kiran sallah, na biyu ya samu ladan haɗa jama'ar, kuma at least ya sa sun yi sallah dai. A wanda ya sallah 1:30 ai akan lokaci ne. Idan aka yi tsaya yayi a 1:30 ya kira sallah ya samu ladan kiran sallan, kuma ya sa su yi a 1:30. Tunda in ya tafi ya basu ba za su yi ba, su yan gargajiya ne sai ƙarfe 2. Ya ci gaba da wannan jihadin kuma ya dage a yi ƙoƙari a samu liman da zai kula da masallaci. Allah ya saka mai da alkhairi. Na'am.
Wannan yake cewa yana ganin mutane na yin bid'a amma baya iya gyara musu saboda ƙarancin ilimi, gashi kuma ya san abin da suke ba daidai ba ne, amma baya iya gyara musu saboda ba zai iya jan aya ko hadisi ba. So shi ne yake tambaya, me malam zai ba shi shawara?
Ya tafi makaranta mana, shawara ya tafi, tunda yana so ya hana bid'a, ya hana shirka, ya hana barna, kuma ya ce ba zai iya jan aya da hadisi ba, ya ce mu ya zai yi. Ya tafi makaranta ya je karatu, kai ta rinka zuwa majalisai kana jin ilimi, ka yi karatu sosai, ka saka littafi, ka zama mai al'amur bil ma'ruf wan nahyi anil munkari. Na'am.
Wannan yake cewa Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai albarka, ya ce don Allah a koya musu yadda ake yin taimama.
Taimama yadda ake shine idan mutum ya tashi ba yi da ruwan alwala ko da janaba a jikinsa, wannan tafin hannun haka kawai, an gani, sai ya shafi ƙasa haka. An ga yadda ne ga tafin hannuna nan, nan ƙasa ce, sai ya haka ya karkaɗe saboda tsinkaye da tsakuwarkwani inda zai shafa a fuskarsa, ko kuma ya hure haka sai ya shafa haka. In ga ya shafa nan, to sai kuma ya shafe fuskarsa gaba ɗaya duka. Idan ya haka kawai zai sallarsa, shikenan ba wahala. Ya yi ɗaya, ya karkaɗe ko ya hure, ya shafa hannunsa iya nan guyan hannu, sai ya shafe fuskarsa kawai gaba ɗaya, sai ya je sallah da shi da wanda ya alwala uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Ina mata bismillah ita ma.
Na'am.
Masha Allah.
An gane? Zai bismillah mana, zai ambaci Allah. Kuma Duk abin da alwala za ta yi, taimama za ta yi.
Kenan.
Shikenan, wallahu alam, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai sallar da ake raka'a huɗu kafin azahar, bi ake yi a yi sallama ko bi ake yi a yi zaman tahiya sai a ciko biyun a sallame, ko huɗun ake gaba ɗaya sannan a yi sallama?
Ana da tsarin ai biyu ai sallama, ai biyu ai sallama. Ana kuma da tsarin a haɗe huɗun gaba ɗaya sallama ɗaya.
Tahiya ɗaya.
Tahiya ɗaya sallama ɗaya, shikenan dai ya halatta, na'am.
Ba maganar wai ai bi a yi tahiya a ɗora kamar azahar.
A'a, ba wai za a yi biyu a yi tahiya a ɗora ba, a'a.
Yawwa. Yawwa.
Ko dai a haɗe su gaba ɗaya, tahiya ɗaya sallama ɗaya. In na ce sallama ɗaya ba wai ina nufin assalamu alaikum ƙwaya ɗaya ba, ba haka nake nufi ba. Yawwa, ina nufin ma'ana ba sallama tun da raka'a huɗu ne, ba sallama biyu za a yi ba. Yawa, ba za a yi ta farko a raka'a ta biyu ba, ta biyu a raka'a ta huɗu ba. Yau, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mai gidanta ne baya zakkar fidda kai, shine ta ce za ta iya tara abincinsa ta bayar da shi sannan.
Ya mutu ne?
A bai mutu ba. Maybe wai ta tara kafin lokacin ya zo ta dinga ɗiba tana tarawa.
Eh, ba laifi, in dai za a yi babu cutarwa ya halatta.
Sannan tambayar ta biyu take cewa wai ya halatta mai gida ya dinga shiga gidansa ba sallama?
A'a.
Ana yi ne, shi yasa ta tambaya.
Ka ce wani bai yahude?
Wasu kawai haka suke shigowa suna ganin gidansa.
A'a. Bai halatta ba, ko gidanka ne kai sallama. Mutane manta ma'anar sallama ɗin suke yi. Ita fa sallama fa addu'a ne kake yi wa iyalinka. Kana assalamu alaikum wa rahmatullah, amincin Allah tabbata gare ku da rahama ta sa. Ka kasa yi wa iyalinka wannan, kawai ka shiga ka ce ba ma guje ka shiga gidanka. Shiga gida ba sallama maguzanci ne, ko gidanka ne. Shiga wurin jama'a ba sallama maguzanci ne, ko da ku kai ne shugaba a wurin. Ai ba ma wannan ba mala, akwai waɗanda idan shi ne babba a wuri baya sallama. Ya fi ƙarfin ya yi musu assalamu alaikum. Sai dai da ya zo a tattashi ana gaishe shi, bai zai sallama ba. Wannan cikakken ɗan gargajiya ne kuma addini. Haka in gidanka ne ma sai ka yi sallama. Yawwa. A ita sallama albarka ne. Guri da ba kowa ma za ka shiga kake sallama. Ballantana gidanka da mutane a ciki. Kuma dokar sallama ba ruwan shari'a da waiwai gidanka ne ko ba gidanka ba ne. Kawai inda za ka shiga guri kai sallama. Wa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala ahliha. In za ku shiga gidaje ku yi sallama. Na'am.
Wannan take cewa mijinta idan ta samu saɓani da shi wai sai ya dinga ce mata ta bi duniya. Shi ne ta ce wallahi kalmar ba ta mata daɗi. Shi ne take so don Allah malam ya ba ta shawara.
To, mijinki yana buƙatar tarbiyya. Yana buƙatar ya rinƙa zuwa makaranta, a samu wani malamin addini a haɗa shi da shi ya mai nasiha. Tunda wataƙila ke ya rena ki ko kin gaya masa ma bai zai bi ba. Eh, shine shawarar kawai. Ta yi haƙuri na farko kenan. Ta yi ƙoƙari kuma ta haɗa shi da wani magabacinsa da zai sa ta daina yi, wallahu alam, na'am.
Wannan take cewa matar da mijinta ya rasu kafin ta tare za ta ci gado?
Yi mana, matarsa ce tunda an riga an ɗaura aure da sadaki. Na'am.
Wannan take cewa wai nafilar da ake bayan sallah asuba da aka ce idan mutum yana zaune a wajen har rana ta fito ya raka'a biyu Allah zai gina masa gida a aljanna a yadda ta faɗa. To kuma ta ji an ce ko ya ji an ce ba a so a yi nafila lokacin da rana za ta fito. Shi ne ya ce so don Allah malam ya ƙara masa bayani akan haka.
Idan ya shiga masallaci a daidai lokacin sai ya tsaya. Ko ta shiga masallaci a daidai lokacin sai a tsaya. Sai kar a zauna. Idan ranar ta fito sai a yi sallar. Gaskiya ne ba a so a yi sallah daidai lokacin da rana take faɗuwa ko rana tana fitowa. Idan an tabbatar daidai wannan lokacin ne to bai halatta a yi sallah ba. Saboda idan hani da umarni ya zo, yuqaddamu al-haziru al-mubih idza warada an-nassani aw ja'a an-nassani ahaduhuma hazir Idan nasi guda biyu suka zo, ɗaya yana hanawa, ɗaya yana cewa a yi, to ana gabatar da wani hani ne akan cewa a yi. Na'am.
So ma'ana kenan wanda ya zauna a masallaci bayan asuba ya kai har lokacin ranar ta fito, zai ɗan jinkirta ne bayan ranar ta fito, ba tana fitowa.
A'a, in dai ta fito Abdullahi shikenan.
Ok, saboda su abin shi abin da yake tambaya kenan.
A'a, in a lokacin da take fitowa bai halatta a yi sallah ba.
Yawwa, sai ta fito complete.
Sai ta fito complete. Da haka sai ci gaba da zamansa.
Okay.
Kuma ai ana faɗa a agogo a ce ƙarfe kaza take fitowa.
Eh.
Sai dan ba da minti ɗaya biyu. Na'am. In shigowa masallaci kuma sai ya tsaya.
Wannan yake cewa wai ya tashi yin sahur sai da ya sha ruwa. Ya duba lokaci sai ga ashe lokacin ya wuce, saboda gaskiya wai inda suke ba a jin kiran sallah. Kamar dai ana
Shikenan ya samu garaɓasa, babu komai.
To.
Ba komai a gare shi, ya ci gaba da azumin sa. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su uku ne a wajen mijinsu. Su biyu suna gida ɗaya, ita kuma ɗayar ita ma gidanta daban. To ta ce sauran sun fi yawan yara, sai ɗaukan musu 'yar aiki wanda suke su biyun. Ita mai aikin nan ita za ta yi girki, ta yi komai, ta musu komai. Ita kuma wacce take ita kaɗai ɗin ya ƙi ya ɗaukan mata 'yar aiki. Ya ce sai dai ta dinga yi da kanta. Shi ne ake tambaya hakan da ya yi daidai ne?
Eh to idan ka lura, ai ya ɗaukan waɗancan matan 'yar aiki ne saboda suna da 'ya'ya. Kuma 'ya'yan nan za su shagaltar da su, akwai wahalhalun 'ya'ya daban. Da haka sai ya ɗaukan musu mai aiki ta rage musu wahalhalu. Ke kuma baki da kowa sai ce ki je ki, bai laifi ba. Ku shegen kishi ne da ku, ba ku da haƙuri wallahi.
Har girki an ce waccan ita take yi 'yar aikin.
A'a to, kana ji na? Ba wani to idan ma sun yi girki to su kuma za su shagaltu da kula da 'ya'yansu ai. Akwai hidindimu na 'ya'ya.
To.
Shi dai wannan wanda ya ɗauki 'yar aikin, a yi masa adalci, me yasa ya ɗauki 'yar aiki? Saboda waɗannan suna da tarin 'ya'ya. Waccan me yasa bai ɗaukan mata 'yar aiki ba? Ita kaɗai ce.
Kuma ta yiwu su ma sanda suna su kaɗai ɗin bai ɗaukan musu ba.
Ƙwarai kuwa da gaske. In dai abin da ta faɗa ne dai bai laifi ba gaskiya, ba za mu ɗora mijin nan laifi ba.
To Allah ya saka da
Amma in yana da wadata ita ma ya ɗaukan mata aikin shikenan. In yana da hali ke ma ke gayyato mai aikin ya ɗaukan miki. Malam ka san su fa mace ko? Dan na san baka ma gane tambayar nan ba. Ai ita mace iya burgewa ne a ce tana da 'yar aiki ai.
Ikon Allah.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai. Ai iya burge a ce. Za ga ko unguwa za su yanzu ai har alfahari yake. Idan za su je gidan biki sai ga mace ta yi kwalliya ta yi ado. Kawai sai ta ba wa 'yar aiki jaririnta da yarinyarta da baby bag.
Yarinyar da jaka da baby bag.
Haka suke, ai wai zamanantaka ne. Waɗannan mutane ba kirki ba ne sai wanda Allah ya zaba.
Ko a sa ta a bayan mota.
Eh.
Ai ba a sa 'yar aiki a gaba, a baya ake sa ta.
Bai zai yiwu ba, bai zai yiwu ba to kai to hauka take yi.
Ana tuƙawa.
Ai bai zai yiwu ba, mulkin kenan ai. Ai su burgewa ne, cashewa ne, cashiya ce. Ai a ce yau tana ma da 'yar aiki. To ita gani take yi, ita an mai da ita baiwa ne. Ya za a yi waɗancan? Yaya za a yi waɗancan an ɗaukan musu 'yan aiki ita kuma ba ta da ɗan aiki? Ita abin da za ta gani kenan. Da haka mijin idan yana kusa yana jin mu, don Allah Alhaji ka taimaka wannan matar kar ta fashe, ka je ka ɗaukan mata 'yar aiki ita ma kamar yadda ka ɗaukar waɗancan 'yan aiki a zauna lafiya shikenan. Amma fa ni ina ganin a fahimta ta bai laifi ba. Saboda ya duba wahalhalun da wacce take ciki ko suke ciki da tarin 'ya'ya ce bari a nema musu za su sauƙaƙa musu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa miji ne yake da mata uku, biyun sun manyanta, ita kuma ɗayar yarinya ce kuma yaranta ƙanana ne. Baya aiki, yayi ritaya. To wai duk abin da ya samu sai dai ya yi wa amaryar da yaranta, ita kaɗai. Ita kaɗai yake yi wa cefane, yake ƙoƙarin ya sauke mata haƙƙi. Sauran kuma baya musu komai, sai ya ce ‘ya'yansa ai suna musu. Shi ne ake tambaya hakan da yake daidai ne, ba ya da zunubi a wajen Allah, kuma ya hakkin sauran matan akan shi?
Duk da dai suna da 'ya'ya da suke musu, duk da dai a yadda suka ce kuma bai da ƙarfi. Ya yi ritaya.
To, matansa uku, biyu manya ne.
Da 'ya'yansu har ma yaransu.
Da 'ya'yansu ko? A ɗaya kuma yarinya ce.
Da yaranta.
Amma ita ma tana da yara?
Eh, 'yan ƙanana ba.
Eh, to kaga dai nan sun yi tarayya, su suna da yara, ita ma tana da yara.
Nasu manya ne, suna iya.
Eh, shi mutumin baya aiki, ya yi ritaya.
Ya tsufa, da ya musu, yanzu ne da ya ritaya kuɗin baya isa, sai yake iya ita kaɗai yake yi wa. Su kuma ya ce 'ya'yansa ai suna musu.
To. Ah, to na gane. Ma'ana idan ya ɗebo ɗan abin da ya ɗebo kuɗin ritayarsa da fanshansa, sai ya danna wa amarya.
Eh, kuɗin fanshan ɗin bai kai ya kawo ba. Amaryar.
Wannan kuskure ne. Kuskure ne, ba daidai ba ne, zalunci ne. Saboda ai Allah bai ba ‘ya'yansu Allah ya ɗora musu su ɗauki nauyinsu ba ai.
Gaskiya.
Tunda matansa ne, sai dai ‘ya'yansa su taimaka masa, ya taimaka matansa. Kuma dukkan suna da equal rights. Duk suna da haƙƙi. Abin da ya je ya ɗauko ya kasafta musu. Kuma yanzu to idan waɗancan 'ya'yan ba su yi ba fa?
Ya ce suna yi.
Zai iya yiwuwa su yi failing, wataƙila kuma zai iya ba lallai su yi daidai ba. Ai zai iya magance abun. Sai ka ce wa 'ya'yan, kai, ku rinƙa kawo mun kuɗi duk wata. In suka kawo masa sai ya ɗauka ya ba wa iyayensu. Ita wannan ya ba ta, shi kenan. Amma ba ya ƙi ba su ba. Ya je yana ta yi wa waccan hidima ita kaɗai. In an yi magana ce 'ya'yan su yi musu. Wannan ba daidai ba ne gaskiya. Fiƙihun bai yi ba, kuma tsarin bai yi ba. Zai jawo fitina a gidansa, kuma wannan shi yasa ma suke yin tambaya, suke magana. Amma kar ku manta, ya halatta 'ya'ya su taimaki ubansu. Da haka sai ka karɓi abin da suke baka na taimako ka kasafta musu gaba ɗaya. Ka haɗe da abin da ka ɗauko ɗin sai ka kasafta musu. Na'am.
Wannan take cewa ta taɓa turo tambaya akan mijinta ya manyanta, babu hakkin aure da sauran abubuwa saboda shekarunsa sun ja, ita kuma yarinya ce. Malam ya ce in ba za ta iya haƙuri ba ta rabu da shi, idan kuma za ta iya haƙuri har ta Allah ta kasance, sai ta ce wai Allah ya mata albarka, wai yanzu haka ta kaba take.
Me ka ce wai?
Haka ta rubuta.
Wato mijin ya mutu?
Ya rasu.
Shine Allah ya mata albarka.
Haka dai ta rubuta, ko mai editing ne ya ɗauka.
Ka san kuma ka san kuma ka san kuma fa gaskiya albarka ne fa. Kai, wato wata wallahi wata zamani ba na sa, wato ba su da kirki, inna lillahi wa inna. Ka san me? Ai mun karanta tambayan matan nan. Yarinya ce dattijo ya aure ta, har muka yi ta bayani akan larurorin matsalolin mutum tsoho ya je aure yarinya.
Kar a
Da ma daga ƙarshe muka ce ta yi haƙuri in ta ga za ta iya. Idan ba za ta iya ba, abu da muka ce kuma idan ta yi haƙuri watakila Allah zai mata albarka, zai canja mata. To ina jin mijin ne ya mutu.
Eh, haka ta ce Allah ya mata albarka.
Ma'ana ta yi haƙurin, mijin ya mutu, yanzu ta kaba take, yanzu to nufin ta mu mata murna kenan ko me?
A yanzu bara addu'a take Allah ya zaɓa mata miji mafi alkhairi.
La haula wala, ta kwashe abubuwan kenan. La haula wala quwwata illa billah. Allah ya ji kan dattijon nan. Allah ya masa rahama. Allah ya gafarta masa. Ita kuma muna miki addu'a Allah baki mijin ƙwarai. Allah ya haɗa ki da mai son ki ba mai son ɗan abin da kika gada ba. Kuma Allah ya baki wanda zai kula da ke, Allah ya baki wanda zai taimaka miki. Ni dai ba zan ce ina miki murna ba, dan ba za mu yi murna da wani da ya mutu ba. Eh, muna miki dai fatan alheri. Allah kuma miki zaɓi mai kyau. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai yaro namiji mai shekara 3 ya balaga? Sannan wai idan 13, shekara 13.
Uku ko 13? Na'am.
Wai idan bai nuna alamomin ba kamar buɗewar murya da sauransu, sai ya sha azumi wai bai da lafiya. Shine ake tambaya zai rama ko ba zai rama ba.
To shekara 13 dai ba balaga ba ne, duk yaron da yake da shekara 13 bai balaga ba gaskiya. Don haka dan yaro ɗan shekara 13 ya sha azumi, kar a tilasta mai a ce sai ya rama. Yawwa, shekara 13 ba balaga ba ne ga yaro namiji misali.
Wasu.
Amma ita mace malam tana iya balaga daga ganin al'ada ne. Da haka idan mace ta ga al'ada tana da shekara 9 to ta balaga. In ta ga al'ada tana shekara 10 ta balaga. In ta ga al'ada tana shekara 11 ma ta balaga, har zuwa 15 dai. An gane? Don haka wannan yaro bai balaga ba, bai balaga ba sai an ɗora mai azumi ba. Amma dai a zaburar da shi yayi. Malamai sun yi bayani akan alamomi na balaga a kamar haka. Akwai waɗanda suka lura da shekaru, alamar balaga ta yaro namiji da mace akwai shekaru. A shekarun akwai maganganu kamar haka. Magana farko suka ce yaro yana balaga ne idan ya kai shekara 15. Wannan shine ra'ayin Imamu Shafi'i, ra'ayin Imamu Ahmad, jumhurin malamai ne. Da yawa yawan malamai sun tafi akan shekarun balaga ga ya mace ko ga ɗa namiji shekara 15. Imamu Abu Hanifa da Imamu Malik suka ce a'a, sai ya kai shekara 17. Wannan shine ƙauli na biyu. Yaro yana balaga in ya kai shekara 17. Akwai wata riwaya da aka ruwaito daga Imam Abu Hanifa, aka ce sai ya kai ma shekara 18. Kenan 15, 17, 18. Waɗannan shekarun duk wanda ɗansa ya kai wannan shekarun to ya balaga. Abu na biyu, ana gane balagar yaro da mafarki. Wa idza balaga al-atfalu minkum al-huluma falyasta'dhinu kama sta'adhana alladhina min qablikum. Yin mafarki, yaro ya mafarki ya ga yana saduwa da mace, ko yaro ya mafarki ya ga ya zubar da maniyyi, ya sadu da mace ya yi maniyyi, ya tashi kuma ya ga wandonsa a jike, to wannan kam yaro fa girma ya zo masa, ya balaga. Sannan Imamu Shafi'i Allah ya masa rahama ya ƙara da alamar balaga shine al-imbat, al-bulugu bil imbat, shine mutum ya balaga ta hanyar tsirowar baƙin gashi mai ɗan kauri a gabansa, a mararsa, ko mace ta ga baƙin gashi mai ɗan kauri, gashi da yake tsirowa baƙi mai kauri wanda ake iya sa aska a cire shi, amma ba jan gashi ba. Akwai jan gashi yana iya fitowa wa yaro ko yarinya, wannan jan gashi ba alama ne na balaga ba. Ibn Hazmin Allah ya masa rama shi ma yana da ra'ayin cewa ana iya balaga bil imbat, ma'ana idan an ga gashi baƙi ya bullo daga gaban yaro to shi ma wannan balaga ne. Wannan shine ra'ayi na Imam Shafi'i da Imam Ahmad da Imam Ibn Hazmin. Mace kuma ana ƙara mata da haila. Da zaran mace ta fara zubar da jinin haila a duk wata, ta fara zubar da jinin haila ko na kwana 1 ko na kwana 2 ko na kwana 3 ko har dai zuwa kwana 7 8, aksarul haid, to wannan shi ma ta balaga. Da zai yiwu a ce ba a san waɗannan abubuwan ba, a keɓanta da mace a sadu da ita kawai a ce tana da ciki, to shi ma ɗaukan ciki alama ce ta balaga. Duk yarinyar da ta ɗauki ciki to ta balaga, amma duk wacce bata balaga ba kuma ba za ta ɗau ciki ba. To wannan su ne alamomi na balaga. Allah ganar da mu. Na malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce don Allah malam ya sa ta a cikin addu'a. Tana cikin damuwa, mijinta ne wai rabu da ita, gashi ta gagara cire shi daga zuciyarta. Ta ce suna da 'ya'ya, wai yaran suna cikin wani hali, kuma Shi wai kawai amaryarsa da ita ya damu, daga shi sai amaryarsa. Ta ce kuma auren soyayya suka.
To, Allahu alam me dalilin da ya raba auren? Wataƙila rashin kirkinta ne
Saboda
ta zo ta kashe auren, kuma yanzu abin ya zo ya dame ta. Muna miki addu'a Allah miki zaɓin alheri. Tunda kun rabu kan muna miki addu'a Allah ya cire miki son sa a cikin zuciyarki. Allah ya cire miki ƙaunar mijin a cikin zuciyarki, tunda yanzu ba mijinki ba ne, mijin wata ne. Kai ya zama miki fitina, kai ya zama miki bala'i, kamar yadda yanzu kika aiko takarda. Abu na biyu, shi ɗin ne dai muke maimaita, duk matar da ta sake ta kashe aurenta tana da 'ya'ya, to za ta ji labari marar daɗi da zai rinka faruwa akan 'ya'yanta bayan ta bar gidanta. Kina gani wannan gidan kin tsallaka shi aka baki takarda, wallahi ya fi ƙarfin ki. Ko ƙofar gidan mai gidan ya ganki, wallahi sai ya kawo miki ɗan sanda. To amma ki riƙe auren ki don ki kula da 'ya'yanki, amma baki yarda ba, baki gane ba. Mu yi mata addu'a Allah ya yi mata. Na malam.
Amin. Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake wannan Malam Ibrahim Sa'idu daga Rediyo Alkhairi 90.5 Maradi, Nijar. Suna godiya, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana. Amin.
Amin, masha Allah, muna godiya. Rediyo Alkhairi Maradi Nijar, kamar yadda aka ce alkhairin wannan rediyon, wallahi malam yana da alkhairi. Wato abin da zai baka mamaki ga rediyo Alkhairi ɗin nan, idan ka je Nijar, in ka je yadda suke zuba karatun malamai sai ka ce a Najeriya ne. Sun fi da yawa daga cikin gidajenmu na rediyo saka karatukan malamai, kuma abin mamaki kyauta fi sabilillahi, kyauta, suna ƙoƙari. Da haka ba za mu daina musu addu'a ba. Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu alkhairi. Kuma a hakan ma gashi suna ta biyo mu a nan. To suna sa karatuka sosai. Allah ya ba mu irin waɗannan gidaje na rediyo waɗanda za su ringa ɗaukan karatuttuka na malaman addini suna sawa ana yaɗawa. Kuma alhamdulillah malam, mu ma nan ɗin kamar dai nan Kano ko duk Najeriya babu garin da gidajen rediyo ake yawan sa karatun addini irin Kano. Malam, idan garin Allah ya waye, in dai zaka buɗe mota, duk tashar da zaka buɗe zaka ji an sa karatu. Haka ne? To wannan su ma ya kamata a yaba musu gaskiya. Wasu biya ake, wasu kuma kyauta ne. Allah sa albarka. Na'am. Mu ma mu ma ai mana addu'a, muna da niyyar buɗe gidan rediyon nan, Allah ya hore mana, Allah ya ba mu dama.
Allah ya saka da alkhairi. Allahumma amin.
Mu buɗe rediyon Al'ansar insha Allah.
Allah ya amsa.
Na'am, amin.
Wannan yake cewa wai akwai wata addu'a wadda idan mutum ya yi ta Allah zai yafe masa dukkan zunubansa har da wanda zai yi a nan gaba. Wai wani ne yake aikata alfasha, idan aka masa magana ya daina, sai ya faɗa mai, sai ya ce mai wai ai duk sanda ya yi zunubin yana yin wata addu'a kuma ya san Allah ya yafe masa, shi yasa baya daina aikata zunubin. Shine da ya ce masa gaskiya ya ba a hankali. Shine wannan ɗin kuma ya ce da Allah mala ya sa shi a addu'a Allah ya ba shi lafiya.
To na farko dai ba haka ba ne gaskiya. Shi zunubi kan ba sai ka yi shi ba ne zaka tuba. Ko Allah fa aka annabi cewa yi liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Wannan annabi Muhammadu ya shi yake da wannan sifa. Manzo Allah kadai yake da wannan sifar. Allah ya yafe mai zunubin da ya gabata da wanda ya jinkirta. Yanzu wannan ai akwai matsiya a cikin wannan magana. Mutum kurin i zauna ya karanta wata addu'a kafin nan da shekaru 40 50 ma, wai duk zunubin da ya aikata an yafe masa. Wani hankali ma bai zai ɗauka ba. Kuma wannan buɗe ƙofa ne wa ashararan mutane su ta ashararanci. Yanzu kaga ai shi ma ya bayyana.
Zunubin yake. In an mai magana
Zunubin yake, an a gama sai ce an yafe mai. Haka wannan sunanta magana banza, ka wuce ka tafi ka bar ta kurin. Babu. Ku je ku yi ta tuba, ku yi ta istighfari, mutum ya nemi afuwa. Allah ya mana afuwa. Salam.
Kuma ya ce a mai addu'a Allah ya ba shi lafiya.
Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya. Kar ka yadda da wannan addu'a ta yan bid'a da suke kawowa.
Suna yaudaran mutane kawai. Shi ka san sharrin ɗan bid'a malam. Idan talauci ya dame shi sai ya ƙirƙiro abu sai ya gaya mutane sai ya ce a biya. Suna wasarere da addinin mutane, duk irin wannan maganganu duk daga bakin su yake fitowa. Na malam.
Wannan yake cewa don Allah malam ya yi wa mijinta addu'a Allah ya sa ya samu aiki mai albarka, tunda aka rufe musu wajen aiki har yanzu yana neman aiki wallahi bai samu ba.
To Allah Ubangiji ya ba shi dacewa, ba shi kaɗai ba, duk wanda yake neman aiki ko sana'a Allah ya masa nasara ya ba shi dacewa. Na'am.
Wannan take cewa mijinta ɗan kasuwa ne, suna cikin rufin asiri, amma babanta da yayyanta suna mata kallon su masu kuɗi ne, ba ta taimaka musu. Ta rasa yadda za ta yi da su. Mijinta gaskiya komai suna yi cikin jin daɗi, amma ba ta samun kuɗi da za ta iya bayarwa. Amma wani lokacin yana ba ta, amma dai ta ce ba ta da tattalin kuɗi. To ita damuwarta shine yadda 'yan uwanta suke tambayar ta kuɗi ba ta ba su. So shine take so malam ya ba ta shawara.
Eh, abu zahiri ne yake ai, faqidu shay la yuti. Wanda bai da abu ya za a iya bayar? Tunda ba ta da shi injiniya za a ta bayar.
Ta ce wani lokacin ana ba ta da tattali ne ba.
Wannan rufin asirin Wannan rufin asirin ba haka take nufi ba. Ba ta iya tarawa take nufi.
Eh.
Ka gani? A wannan rufin asirin dama ka yi addu'a Allah ya rufa ma asiri, maƙota da 'yan uwa da dangi abokanai su ganka kana cikin yalwa. Wannan ni'imar rayuwa ce gaskiya. Idan kina da su ki ba su, idan ba ki da kuɗi ki ba su haƙuri, su ƙari shi duk zagin da za su yi da duk abin da za su faɗa, matuƙar ba ki da shi ne ba abin da zai same ki ko ya zo garki. Kuma dama yana daga cikin matsaloli yau idan Allah ya sa wata ta auri mai ɗan maiƙo maiƙo, to duk talaucin unguwar nan akan ta zai ƙare. Duk wanda ya ɗebo buƙata kanta zai zo. Ku yi ta takura wa 'yan uwanku kuna matsanta musu akan abin da ba ku da dalili a shari'a. Da haka karki damu, Allah ma bai zai kama ki da me yasa baki ba da abin da baki da shi ba, karki damu. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa menene hukuncin mijin da ya hana matarsa zuwa sallar Idi? Shin za ta iya zuwa ko ya hana?
To, manzon Allah da ya ba da doka ce la tamna'u ima Allahi masajid Allah. Kar ku hana mata bayin Allah zuwa masallaci. Duk wanda matarsa ta nemi za ta je masallaci bai da yanci ya hana ta. In dai har matarka ta buɗe baki ta ce sallah za ta, to dole ka batta. Wannan shine shari'a. Dole ne ka batta. Bilal ɗan gidan Abdullahi ɗan Umar, ganin wai zamani lokaci ya canja ba irin da ba ne na annabi. Kawai sai ya ce wallahi lanamnahunna, mu wallahi za mu hana su. Ibn Umar ya ce ashe ina ce maka annabi ya ce kana ce Allah za kwana. Ya ce to na daina maka magana har abada. A riwaya aka ce har ya mutu bai mai magana, wasu suka ce an sulhunta su. To ke yanzu kin ce zaki je ya hana ki. Ai mai wa'azi watakila bai sani ba ne, watakila bai je makaranta ba ne. A ɗauki lokaci na yi masa wa'azi a gamsar da shi ya gane. Wannan shine wajibinki. Ba a yi wa mutum hukunci idan yana cikin jahilci. Wataƙila mijinki yana son addini don bai sani ba ne, da za a gamsar da shi da harshe mai kyau to zai gani. Abu na biyu, kar ki ce sai kin je tunda annabi ya ce kar a hana ku. Yanzu ni ma zan iya ce miki ki je ɗin. To amma me amfani idan na ce miki ki je bayan kin dawo kuma ya ce ya suke ki akan zuwa sallar idi nafila. Auren ki ya mutu. Ki haƙuri. Shi ne yake ɗauke da laifin. Shi da ya hana ki, shi yake ɗauke da laifin hana ki zuwa ɗin. Amma ke kina da ladan niyya tun da kin yi niyya, wallahu alam. Na'am.
Wannan take cewa wai idan mace tana jinin al'ada sai ta yi alwala za ta yi addu'a?
Ba sai ta yi ba, koyaushe za ta iya yin addu'arta. Na'am.
Mai tambaya ta ƙarshe yake cewa don Allah a yi nasiha ga ɗan uwansa, ya buɗe banki ne kuma banki mai riba.
Shine ya ce don Allah a ja hankali a mai nasiha, ta yiwu in ya ji nasiha malam.
To da banki da abin da ba banki ba, mu'amala da riba akwai haɗari. Qur'ani ne ya bayani akai: ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Kar ku ci riba ninki ninki. Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Waɗannan duk ayoyi ne da Allah maɗaukin sarki ya haramta a yi mu'amala da riba. To yaya mutum zai zo ya buɗe banki guda na mu'amala da riba? Ga hadisan manzon Allah barkace wanda ban isa in karanto su gaba ɗaya yanzu a nan ba, da suke magana akan tsinuwa da la'anta ga mai mu'amala da riba. Mai rubuta riba tsinanne ne, mai dakon riba tsinanne ne, mai cin riba tsinanne ne, duk la'anannu ne, Allah yana fushi da su. To yaya za a yi wani ya zo ya buɗe wata ma'aikata gaba ɗaya ta ɗiban wannan riba? Harka ce ta la'anta, harka ce ta tsinuwa. Ai da ya yi amfani da dukiyarsa, ya buɗe banki na musulunci da dokoki da ƙa'idoji na shari'a, sai ya samu dukiyarsa ta halal. Allah ya ganar da mu, Allah ya ɗora mu akan daidai, kuma Allah ya bayyana mana daidai ɗin ya ba mu ikon aiki da shi, kuskure kuma Allah ya mana rangwame. Bari mu dakata nan insha Allah saboda ƙurewar lokaci. Wa bi hadzal qadri kifaya wa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Na'am.
To masu sauraro, duka-duka a nan muka zo ƙarshen shirin. Muna godiya ga wanda suka ba da gudunmawa wannan shiri ya zo muku kai tsaye. Akwai Salis Muhammad Nasir Taraba, akwai Lukman Bello Nawaila, akwai Malam Abdullahi Rabi'u Mustapha babban edita, akwai kuma Malama Hafsat Yahaya Abdullahi. Kada ku manta za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku a kan lamba ta WhatsApp +2348098459565. Sannan za ku iya kallon wannan shiri yana zuwa ne kai tsaye a kan shafin Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya wanda yake YouTube da Facebook da TikTok da Instagram. Muna godiya. Akwai masu addu'o'i malam, akwai wanda mara lafiya ce tana fama da shaiɗanu daga ƙasar waje, ana tunanin ma za a kawo ta Najeriya. Ya ce da Allah malam a sa ta addu'a, tana fama da shaiɗanu sosai.
To Allah ya yi mana, Allah ya ba su lafiya. Larurorin shaidanu da aljanu ɗin nan da suke kama mata da iyalai, Allah ka taƙaita mana. Kuma Allah Ubangiji muke roƙo ya yaye mana dukkan masifu, ya yaye mana dukkan bala'i. Muna amfani da wannan dama muna addu'a wa wannan ƙasa tamu Najeriya duka gaba ɗaya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Sannan kuma muna addu'a wa ɓangarenmu na arewa gaba ɗaya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya raba mu da dukkan sharri na masu sharri. Wannan jihohi namu na arewa da suke cin wuta, ake ta zubar da jini, ake ta kashe mutane. Ya Ubangiji ka kawo mana ƙarshen wannan. Kuma ya Allah duk wanda yake da hannunsa, ya Rabbi duk wanda yake da hannunsa ake kakkashe al'umma, ake kakkashe mutane, Ubangiji Allah ka ƙarar da shi. Allah ka kawo mana ƙarshensa. Idan mai mulki ne Allah ka raba shi da mulkin. Idan mai sarauta ne Allah ka raba shi da sarautan. Idan mai kuɗi ne Allah ka gadar masa da talauci na har abada. Idan mai lafiya ne Allah ka jarrabe shi da ciwo da cuta. Duk wani wanda yake amfani da ƙarfinsa da damarsa ya ba da dama ake wannan barna, ake wannan ta'addanci a wannan ƙasa, Allah kar ka biya masa buƙatarsa. Ubangiji Allah ka tozarta shi kamar yadda ya tozarta bayanka. Kuma muna kira ga masu mulki, ku ne damar take hannunku yanzu, ku ne Allah ya ɗora muku amanar mulkan mutane, Da kulawa da garurukansu da rayukansu. Ku sani cewa wannan rauninku ne yake daɗa bayyana. Masu mulkinmu, ina nufin gwamnati, wannan kashe-kashe fa da ake yi, wannan zubar da jini da ake yi, yana daɗa nuna raunin gwamnatin ne. Raunin ne yake daɗa bayyana. Ana nuna gazawa, ko ana nuna ko in kula, ko ana nuna rashin damuwa da wasarere da jinin talaka, ko da jinin wanda bai da galihu. Ku yi amfani da damar da kuka samu kafin damar ta kubuce muku. Ku taimaki al'ummarku. Masu mulki, kun yi alkawari za ku tsare jinin talakawanku da jinin 'yan ƙasanku Najeriya. Ina magana tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa kansila. Masu mulki, kun yi alkawari za ku tsare dukiyoyi na mabiyanku. Masu mulki, kun yi alkawari za ku ba da cikakken security a ƙasar nan. Masu mulki, ku sani kun yi alkawari za ku ba da wutar lantarki, za ku ba da lafiya a asibitoci. Masu mulki, kun yi alkawari za ku tsare daidai da ɗigon jini guda ɗaya a ƙasar nan. Duk kun yi alkawari za ku yi wannan. Amma yau ga mulkin ku ya zo zai zo ƙarshe, har yanzu jinin talaka da jinin wanda bai da galifu yana ta zuba. Me za ku iya gaya wa talaka? Kuma me za ku iya gaya wa ɗan Najeriya a irin wannan ɓarna da kashe ɗan adam da zubar da jini da ake? Me za ku iya gaya mana? Allah yana kallon ku. Talakawan da suka zaɓe ku suna kallon ku. Mulkin da kuke ana kallon ku. Damar da Ubangiji Allah ya ba ku ana kallon ku. Mu kullum a Najeriya kowa ya ji daɗi a ƙasashe, mu ba za mu ji daɗi ba. Ba za a ba mu tsaro ba. Ba za a ba mu wadataccen abinci ba. Ba za a ba mu wadataccen asibiti a magani ba, a magani a asibiti ba. Ba za a inganta mana kasuwancinmu ba. Mu ba ga hanyoyi masu kyau ba. Muna gidajenmu ba ma iya barci. Muna kasuwanninmu ba mu da aminci. Muna garinmu ba mu da kwanciyar hankali. Muna ƙauyukanmu muna kwana akan bishiya. Muna dajukanmu an baza mu an kore mu. Kuma kuna mulki, kuna ana muku jiniya. Kuma kuna shirin kuna cewa za ku daɗa komawa ku ci gaba da yi a haka. Wallahi duk wanda bai gaya muku gaskiya ba bai taimake ku kuma bai taimake ku ba kuma baya son ku. Masoyanku dai su ne waɗanda za su gaya muku kun yi kuskure ku gyara. Masu ƙaunar ku dai masu mulki su ne waɗanda dai suke faɗa cewa ƙasa fa ba daɗi, ƙasa fa abin ba daɗi, ba daɗi, ana kashe bayin Allah, ana zubar da jini, talauci ya yi wa mutane yawa, tsadar rayuwa da al'amura suna ta hayayyafa. Waɗanda suke gaya muku wannan wallahi su ne masu ƙaunar ku. Kuma da wannan ne za ku ci zaɓe, da wannan ne za ku yi nasara. Kada kaka'ar tana zuwa kuma masifa tana yawaita. Yanzu ku duba abin da aka yi a garin Jos, Plateau. Ku duba wannan abu, wannan abu, abun kunya, abun baƙin ciki. Kurun wasu mutane ba a san su ba a cikin gari su zo su kakkashe mutane kuma su gudu su tafi. Kuma ina kira ga musulmi 'yan jihar Filato da su kansu Kiristoci, ku sani wallahi wannan shiri ne ake dan a haɗa ku faɗa. An yi an yi Filato ta kama da wuta, an yi an yi Filato ta wargaje, an yi an yi Filato a kasa zaman lafiya. Wai ɗan wannan ni'iman zaman lafiyan da kuka samu a waɗannan 'yan shekaru shi ne ake muku baƙin ciki, ana so a wargaza muku shi.
Ina kira ga mai girma gwamnan jihar Filato, ka nutsu, ka zama wayayye. Mun ji bayananka, mun ji maganganunka. Ka zama wayayye, kar ka bari a sa jihar ka cikin tashin hankali da zuban jini da kamawa da wuta. Duk inda za ka yi, ka yi adalci, ka duba dukkan ɓangarorin nan gaba ɗaya. A cikin wannan ɓarin jini da aka yi, an kashe Kirista, an kashe wanda ba musulmi ba, an kashe musulmi. Har yanzu ba a ma gama gano wasu adadin mutanen da aka kashe su ba. Wasu kuma an yi musu ɗin sun ɗauki mataki, sun ɗau fansa da zato da rashin tabbacin waye musu kawai. Su zo su yi ta kashe mutane. To wannan abin shi ake nema, revenge shi ake nema. Daga Filato ta ɗauka sai a jona wa Bauchi, daga Bauchi ta ɗauka sai a jona wa Jigawa, daga Jigawa ta ɗauka sai a jona wa Yobe, daga Yobe ta ɗauka sai a jona Maiduguri, daman tana da shi. Daga nan sai a yi Kano, sai a yi kaza, sai a yi kaza. Shikenan su bunka mana wuta, su halakar da mu kawai gaba ɗaya, mu yi ta kashe junanmu gaba ɗaya. Abin da ake nufa kenan, abin da ake nufi kenan. Da haka 'yan Najeriya ku waye, masu addu'a ku ci gaba da addu'a, wayayyun ciki ku fito ku rinka bayani wa mutane, mutane suna buƙatar bayani da sharhi su fahimta. Na ji daɗin abin da wasu daga cikin Kiristocin jihar Filato suka fito suna yin bayani cewa su fa sun fahimci wannan abin nema ake a haɗa su faɗa da 'yan uwansu wanda garin zaman gari ya haɗa su musulmi. Na ji daɗin wannan bayani, amma akwai ashararai kuma marasa albarka da su daɗa ƙura wutan abin suke yi. Bai da kyau wannan. Da haka ku 'yan arewa ku sani fa ku target ne, da musulminku da wadda ba musulminku ba. Ku mai da hankali, ku ƙara nutsuwa. Kar ku bari damar da kuke da ita na cin kasuwanninku a haramta muku. Kada ku bari damar da kuke da shi na walwala da shiga ayyukanku da gwamnatinku da gwamnatocinku da kasuwanninku da nomanku da hada-hadarku da transportation ɗinku, je ka ka dawo ɗinku, kar ku bari a haramta muku wannan. Ku nutsu. Allah muke kaiwa kuka, ya mana maganin wannan tsiya da maganin dukkan matsiyata da suke wannan abu. Sannan kuma ba za mu daɗa, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ƙara gaya wa gwamnati ta daɗa fa jajircewa. Lalle fa wajibinki ne, ba bacci, gwamnati ba bacci, babu wani shugaban da ya san me yake yi za a zo ana zubar da wannan jini ya kwanta ya bacci ko ya wani abu, babu shi. Amma ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi. Da haka wannan abin da yake faruwa, Allah wadare da shi, Allah kiyaye mu, Allah daɗa kare mu. Mu zauna lafiya a ƙasarmu, mu ci gaba da addu'a wannan ƙasa Najeriya, Allah ba mu zaman lafiya. 'Yan Najeriya, idan kuka bari aka gayyato muku fitina da zubar da jini da kashe-kashe, mu kan mu za mu fi kowa galabaita a Afirka. Mu ne muke da yawa, muna da tarin dukiyoyi, muna da ƙananan yara, muna da tarin mata, muna da yawan kasuwanni, muna da garuruka yumu yumu yumu, muna da hanyoyi, mun cakuɗa da juna, muna da haɗe da juna. Idan bala'in ma ya zo sai ka rasa ina za ka fita a Najeriya. In bala'i ya same ka, ina za ka tafi? Kamaru za ka tafi? Chadi za ka tafi gudun hijira? Ghana za ka je ko Sudan ko Nijar? Ina za ka je? Ba ka da inda za ka je. Da haka lalle ne mu tsaya mu haɗa kawukanmu, mu zauna lafiya, mu ƙaunaci junanmu, mu yi haƙuri da juna, da musulmi da wanda ba musulmi ba su yi haƙuri. Allah ya riga ya haɗa ku a ƙasa ɗaya, Allah ya haɗa ku gari ɗaya, Allah ya haɗa ku kuna kasuwanci tare. Ku yi haƙuri da junanku, ku zauna lafiya, shi ya fi riba. Shi musulmi ribarsa in ana zaman lafiya shine zai sallah, ya yi wa'azi, ya ce a zo a bi Allah. Shi ma wanda ba musulmin ba, ina ce ribarsa dai sai an zauna lafiya ne zai iya tallata manufarsa. Da haka lokacin da aka samu rauni, aka samu ja baya, to shikenan kuma barna sai ta rinka shigowa cikin ƙasa, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu yanzu a nan Najeriya, musamman mu arewa, idan muna da wata babbar matsala, to gaskiya matsalan nan a lamba ɗaya ta farko Ita ce matsalar zubde-zubden jinin nan da kashe mu da ake, da tashin mutanenmu da ake daga ƙauyukansu, daga garurukansu. Kullum wannan abun ƙaruwa yake, ba raguwa yake yi ba. Ba mu da aminci a cikin gidajenmu da kasuwanninmu, ba mu da aminci a cikin hanyoyinmu. Kullum ka buɗe wayarka, kullum in dai ka buɗe waya, sai ka ga abun baƙin ciki, sai ka ga abun kuka, sai ka ga abun zubar da hawaye. Kullum ne, babu ranar banza kawai. Da ka ga alamar wuta tana kamawa, da ka ga alamar gawa, za ga an ce an kashe su wane ne. Da haka wallahi hukuma ya kamata ta tsaya tsayin daka. Ku sani Allah sai ya tambaye ku akan nauyin da ya ɗora muku. Wallahi sai Ubangiji ya tambaye ku. Kuma duk wanda yake tare da ku bai gaya muku gaskiya ba, bai taimake ku ba. Da haka ku kyautata, ku tausaya, ku ji ƙayin bayin Allah nan da za su zo su jefa muku ƙuri'a nan da 'yan lokuta. Ku bar su da rayukansu, kar ku bari a kakkashe su, a rasa wa zai zo ya jefa muku ƙuri'ar. Da haka muna fatan Allah ya sa wannan saƙo ya kai ga inda ya kamata ya kai, kuma Allah ya ba su ikon gyarawa. Mu kullum addu'ar mu muna yi wa shugabannin mu addu'a, Ubangiji ya ba su ikon gyarawa. Mu ba ma tsine musu da albarka, amma muna musu addu'a Allah ba su ikon gyarawa. Idan masu gyara ne, in ba masu gyara ba ne kuma Allah kautan mana da su, ya kawo mana wanda za su gyara mana. Wannan ita ce addu'a da za mu yi, kuma muna fatan Allah ya kwantar da hankulan mutane, Allah ya yaye musu dukkan baƙin ciki da dukkan damuwa. Allah ka nuna mana alkhairi, kar ka nuna mana baƙin ciki. Ya Allah, duk wanda yake nufin mu da sharri, Allah ka maida masa sharrin sa kansa.
Amin.
Allah, duk wanda yake nufin mu da alkhairi, Ubangiji Allah ka haɗa mu da shi.
Amin.
Ubangiji, duk shugabannin da suke son ci gaban ƙasar nan, Allah ka taimake su.
Amin.
Waɗanda kuma suna da wata manufa a zuciyarsu da wani hikidi da ƙiyayya da gaba ga wasu al'ummarsu, Ubangiji Allah kar ka biya musu buƙatarsu, kuma ka wargaza sha'aninsu. Allah ka tona asirinsu. Ya Allah, kada ka biya musu buƙatarsu. Ubangiji Allah, kai mana arzikin zaman lafiya a Najeriya, ka kwantar da hankalinmu a Najeriya. Ya Allah, kar ka bar mu cikin faɗa, kar ka bar mu cikin yaƙi na ƙabilanci, kar ka bar mu cikin faɗa na addini. Ubangiji Allah, ka kare mu da karewarka. Ya Allah, duk waɗanda suka dame mu, Allah, Allah, Allah ka dame su. Allah, duk waɗanda suka addabe mu, Allah ka addabe su, da waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Ya Allah, duk inda muke, Allah ka ba mu kariyarka. Ya Allah, duk inda muke, Allah ka ba mu tsaro daga gare ka. Ya Allah, duk wanda zai nuface mu da fitina, Allah Ubangiji ka maida masa kansa, ka ije masa kansa. Allah Ubangiji, kar ka bar mu cikin tashin hankali, kar ka bar mu cikin baƙin ciki, kar ka bar mu cikin rashin bacci, kar ka bar mu cikin fatara da talauci. Ya Allah, ka kare mana jinanenmu, ka takaita mana wannan bala'i, ka ba mu shugabanni na gari masu adalci, ka ba mu waɗanda idan mun yi kuka muka kira su suna sauraron mu. Ya Allah, ka ba mu masu zurfin fahimta, masu ganewa. Idan an yi wannan, ya Allah, muna fatan ka ba mu cikawa da imani, kuma ka sa aljanna ce makomar mu. Allah ka sa kuma su 'yan ƙasa da ake musu irin wannan bayanai su zama wayayyu, su zama masu fahimta, su zama masu ganewa. Idan muka haɗa kawukan mu, za mu samu nasara a Najeriya. In ko muka bari suka raba mu, suka watsa mu, to za su watsa mu kuma za su ci nasara. Ya Allah, abokanan gaba da na cikin gida, kai mana maganin su, da na waje da suke zuwa, da wanda za a kawo su nan gaba. Ubangiji, in dai abokin gaba ne, Allah kakka ba shi gindin zama a ƙasar nan. Ya rabbana faghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.